Aka kira wannan ɗayan, dama su an gama da maganarsu. A taƙaice duk aka tandame suka yi saɓani gaba ɗaya, sai Annabi Dawuda ya fashe da kuka. Ice wa man ta'abbara li hataki sitir musulmin hatakallahu lahu sitrahu 70 marratan. Duk wannan ibujiro don a keta wa musulmi mutunci so ɗaya, Allah ya ce wallahi sai na keta masa sutura su 60. Shi kuma keta mutuncin Allah ɗaya ga bawa ya yake, bare keta ma mutunci a duniya, keta ma a lahira su 60. Annabi Dawuda yana kuka, Annabi Suleiman yana cewa baba ka daina kuka. Sai yake cewa Suleiman ba dan kai ba, ai da sun sa an yi wani abu. Saboda haka daga yanzu na sauke ku daga alƙalanci, kuma za ku je kurkuku, za ku yi wata uku uku. Ke kuma ki yi haƙuri. Wane ne ya karɓi haƙƙinta? A taron yana tsaye. Ta ce gashi ka zo, me haƙƙinta a gun kara kuma ne, ka je ka bata su yanzu yanzu. Suleimanu ku je a karɓa a bata. Ice to baba, suka to. Ana tafiya Annabi Suleiman ne ma ina cewa kai ku rinka jin tsoron Allah, wannan mace kun riƙe mata haƙƙinta, kun hana ta, kwaje ka haɗa kai da waɗannan mutanen na baba, yanzu ba dan Allah ya taimaka ba shikenan haƙƙinta ya sha ruwa. To har yanzu abin da ake ciki kenan. Shi sa abin da ka gan shi a da to yanzu ma yana nan ana yin sa. Ka riƙe haƙƙin mutum kuma wai ka je ka haɗa kai da hukuma ka rinka bata abu, to wai a je a cinye masa. Gidan biyu ne, ƙwara ma wallahi ka biya a nan da a ritsa ka a can. Ta halin da za ka ci ka biya ka biya, wallahi da a ritsa ka a can gaban Allah ranar da babu. Abin da ba ma ganewa kenan. Ka je duk kai mun roƙon Allah ka haɗa da hukuma ka danne mun haƙina, a je ka ci, na ƙyale ka na zira ma wa'annan. Kuma Allah ya ce gidan biyu ne, ba nan ba ne kuma na gaskiya, wancan ne na gaskiya, nan na ƙaryan ne. Ko ka ki ko ka so sai ka je wancan na gaskiya. To me amfanin in ci haƙƙin ɗan uwana, wancan haƙƙin babban ina jira na? A nan fa nan wajen tonan sili ba zalunci a ranar. Shi sa Allah gwani ne, ice ni ban da kowa a cikin ku, ban da kowa. Mai tsoro na a ranar shine na kawai, ban da kowa. Dama shi aka Allah ce, duk alaƙarka da Allah ya ce babu, kawai ka zo da tsoro na kawai shikenan. Allah ba ya gwaninta ba, bai riki wani a cikin ku ya ce ai ga nasaban mu da kai ba, ya ce babu. Duk kimar ku a gun Allah abin da za ka je mar da shi ka kuɓuta tsoronsa. In ka je mar baka da tsoronsa ka yi shirme. To kaga menene amfanin shi sa Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam wallahi kwandala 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 ba ta iya zama a wajensa ta wani ya iya bacci. A'a kama ajiya kawai sai ya farka ya je ya ɗaga yadda ya ajiye, ya gani sai ya ce alhamdulillah. Ya ce wannan sai ta hana ni nutsuwa a gaban Allah ran alkiyama. Annabi fa bare kai farar hula. Wallahi dan ya karantar da mu ai matsalar haƙƙin wani ne yake gaya mana wannan, bare kai. To kaga tunda annabi yana irin wannan, ai mun ji a hadisi, mun sha ji ai kuɗi aka manzon Allah ya rarraba gaba ɗaya, wani ɗan dirhami guda ɗaya saura wanda zai biya wani, kawai sai ya tuno ya shiga ikekke ta sabai har ma hankalinsu ita suna ganin a manzo Allah wani abu ne ya same shi, ije ya ɗauko wannan abu sai da ya ba da shi ce alhamdulillah Allah na gode ma da ka tunatar da ni mai haƙƙin na ɗauka na bashi. Saboda sanin haƙƙi na manzon Allah. Shi sa wallahi in ka san wani na bin ka ƙwara ma ka lallaɓa shi ko iyafe ma ko ka bashi wani abu ko ka bashi haƙƙinsa gaba ɗaya. Wallahi da ka mutu, me yasa manzo Allah zamanin sa duk alaƙar ka da annabi in ka mutu in yazo zai ma sallah sai ya ce a alaihi dainu, ana bin sa bashi. In aka ce eh ba zai ma sallah ba, sai dai ce ku yi wa dan uwan ku sallah kawai juya. Saboda me? Saboda in ka mutu ranka tsakanin sama da ƙasa za a yi ta jele da shi, ana ta azabtar da kai a cikin kabarinka. Wani muciji izo ya sunan mucijin dainu, sunansa bashi, wallahi sunansa kenan. Gashi nan malam mai Buhari ya kawo a babin haƙƙin ɗan adam. Muciji ne fa amma sunansa bashi. In ka ci bashin mutum baka biya ba, shi Allah zai tura ma cikin kabarinka ya buɗe bakinsa ya sa a naka ita zuba ma dafi, ka rinka cancanjawa, ka koma baki, ka koma fari, ka koma kore, ba kalar da ba za ka koma ba. Wai wannan faɗan hanya ake sharewa kan aje can. To ko kyankyaso ne aka mai da shi girman wannan rumfa aka ce zogunka, ya kake jin zai ma?
In ya sa wannan bakin nasa da kake raina izungure ka da ya tsira maka shi, bare maciji. Haka fa ake yi. To da Allah, me ya amfanin riƙe haƙin? Ga ba shi da amfani. Allah ka kiyaye mu. To a taƙaice, Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam wannan haka irin ƙayi na ɗaya kenan. Na biyu, wasu mata guda biyu suka haihu a rana ɗaya, kuma a lambu guda ɗaya. Ga lambun waccan, ga lambun wannan, dogo ne an raba shi da itace haka. Kowace da ta haihu aka je gida, kuma 'ya'yan nan guda biyu ne, kuma kowace namiji ne. Aka tafi da kowace gida. Bayan an gama komai, a lokacin da ike zamanin wannan na baya akan samu dabbobi masu cin wasu abubuwa. Suka dawo, an ce bayan kwana 15, aka ce bayan kwana 20, wannan ta ajiye ɗanta daga can, wannan ma daga nan, suka ajiye shi a mayafi guda ɗaya, jirajirai ne. Kura ta zo sai ta ɗauke ɗaya, aka rasa jinjiri ɗaya. Wannan ta ce wallahi naki ta ɗauka, wallahi naki ta ɗauka. Aka kama rigima sai gaban Annabi Dawuda. Ana zuwa gun Annabi Dawuda ya ce to ku garin ya aka yaka? Suka ce annabin Allah, ƙarya take, ɗana ne, ajiye shi na yi a kusa da nata, kura ta zo ta ɗauke nata, sai take ganin wannan shi ne. Sai ce to amma a ce uwa ba ta gane ɗanta ba? Ai ya annabin Allah, duk sababbin haihuwa ne, yaran ne kamar su ɗaya, saboda haka wallahi ɗan ɗana ne. Wannan ta ce, sai ce ba haka za a yi ba. Sai ga wannan tana ta kuka, ta cika da kuka, ɗan yana hannunta. Sai ce ke saki, sai ta saki. Sai ce wannan da take kukan ɗanta ne, ku tashi ku tafi. Ga Annabi Suleiman a zaune. Suna tafiya sai ya ce ku zo, ni ne Dawuda, kai mace ne, kai ma mace, ku biyun jirajirai ne, an ɗauke ɗaya, ku kawo ƙara. Suka zo su biyun, ya annabin Allah, yara ne muka haife, duk suka ba da labari. Saboda haka wannan nan ta ce wallahi ya annabin Allah nawa ne. To ya aka yi ‘ya'ya guda biyu a ɗauke ɗaya a ce mace ba za ta gane ɗanta ba? Ya annabin Allah, irinsu ɗaya, a shimfiɗa ɗaya muka ɗauke muka ajiye, sai kura ta cinye ɗan, ta ce wannan ne. Sai ɗaya fashe da kuka, ina ta kuka irin na wasa haka. Sai ce to ku kawo ɗan nan. Sai ya karɓa. Sai ce ke ɗanki ne? Ta ce ɗana ne. Ke ma naki ne? Eh. Ce to abin da za a yi, ke kukan ki yayi yawa, ke ko ba kya kuka, ke da ba kya kukan nan ba ɗanki ba ne, wannan nata ne, amma ba in gwada an gani. Sai ce kai a ɗauko min wuƙa. Aka ɗauko wuƙa. Sai ce abin da za a yi, a yanka shi kowa ya huta. Sai mai kukan ta ce eh, na yarda a yanka ɗin. Sai ce to ke ba ɗanki ba ne, ke wannan ɗanki ne. Sai ya ba ta ɗanta kawai. Jibril ya zo ce wannan abun da Annabi Suleiman ne haka aka yi, wannan nata ne, wannan ko ba nata ba ne. Ba shi kenan ba. Annabi Dawuda yana zo, ina fitowa ce kai me kuke, ku tashi ku tafi. Ya kore su. Sai ce a kira matan nan da iwa shari'a. Aka je aka kira su. Suna dawowa inda Annabi Suleimanin nan ya shi ma haka yi. Sai ya ce ke kin ce naki? Ta ce na ne. Ta ƙofa da kuka a gabansa. Ya ce ka haɗan nan ta ka, ya annabin Allah, ɗana ne, ita ta haƙura ma. Sai ya ce a'a, shari'a zan muku mai kyau, ke naki ne, naki ne, ke ba? Ta ce nawa ne, dan dai ka ce in ban mata ne, bayan da zan mata. Sai ce to ni raba ku zan yi, tun da ke an ɗauke ɗaya a ciki ba a san ko nawa ce ba ce, sai dai a rasa. Kawai abin da za a yi, ɗauko a yanka shi za a yi. Mai kukan ta ce yawwa annabin Allah, ni na yadda a yanka shi ɗin. Sai ce to ƙarya kike, ba ɗanki ba ne, ke ɗanki ne. Da ya ba ta suka sai ta ce ai ko yanzu dai na wahal da ke. To kaga a nan shi Annabi Suleiman Allah ya kimsa ma wani irin ilimi tun yana ƙaramin yaro. To yanzu mu bar Annabi Dawuda haka, mu dawo kan Annabi Suleiman alayhi salatu wassalam. Tun dama nasa yana da ɗan tsawo kaɗan, sai dai a taƙaice shi ko rabin awa ai. Annabi Dawuda a ƙarshen rayuwarsa sarki ne, zai je ya buɗe wani gari da ake ce masa kusa da Ninawa, kusa da Yamani. Zai buɗe wannan gari, jama'a garin ta taru an cika, shi kaɗai ake jira Annabi Dawuda. Sai ga jama'arsa ta zo an cika a ƙofar gida. Izo in shiga ya ɗaura rawani ya canza kayansa. Annabi Dawuda ya fito ya hau kan doki za a tafi. Sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam, ya Dawuda, Allah ce gashi ka sare za ka yi tafiya, amma a wannan awa, a wannan awa kan ka je inda za ka je kwananka ya ƙare, za ka rasu. Ya za a yi? Za ka tafi hanyar ne ka rasu a hanya ko ice a'a? Ai Jibril, tun da an samu labari a koma ɗaki kawai. Annabi Dawuda aga ya sauko, ya tafi ɗakinsa, ya je ya zauna. Da i zauna, yana zama sai ga mala'ika Azra'ilu ya shigo masa. Sai ce mai, ya Dawuda, ashe ka ji labari? Ice yanzu Jibril ya ga Allah ya aiko shi, ashe lokaci kuma ya yi. Ce to alhamdulillah, Allah ya turo mu da aike, an isar da aikensa, kuma an samu jama'a suna nan suna la ilaha illallah, kuma su ne masu sujada kullum sai an masu sujada. Ce na ji daɗi, alhamdulillah. To yaushe za a yi? Ce a wannan ɗan lokacin ne. Ce to ya za a yi? Ce ai shikenan, a inda ka shirya shikenan. Ce to kwanciya zan ko a zaune ko a tsaye? Ce duk inda kai, mu a koya mutum yake muna ya ɗaukar ransa. Sai ce to ina ganin in zauna zai fi. Ya kake? Ce a kai dai, ai kai dai zaka ji ai. Sai ce to za a samu wani abu ne? Ce ya Dawuda, ka yi haƙuri, in na taɓa ka za ka ji yadda abun yake akwai. Yanzu kai in bar da annabi ne, ai rakin ka ma ya isa. To wallahi raki ya isa a zo a ce za ka mutu a yanzu, inda hanya gudu in ka fita ma ka kamu. Ai ba za ka kamu ba, wallahi ba za ka kamu ba. Amma ga da yake shi annabin Allah ne, sai ya zuke duk wannan abun da ake gaya masa, ko da da yana wani abu dai bai nuna a fuskarsa ba. Yana zaune akan kujerarsa, aka zo ya ɗauko mutuwa ikara masa da ijiyan da take a ɗan sake shi. Sai ce Azra'ila, ka ce aikin nayi ne ba in zauna sosai. Sai ya sauka da kujerarsa ya zauna sosai a ƙasa. Yana zaune aka ɗauki ransa. Idan Annabi da Suleiman ya leƙo zai ga babansa haka a zaune kawai ya kalli Baitul Maqdis. Ashe tunan zara ransa, kwarjininsa ba zai bari ya iya man magana ba. Can mutane an cika, can ana jiransa, nan an cika. Ice da babarsa ki masa magana, jama'a sun ta ce ka leƙa mana, ka san ɗakin wahayi ne ba a fiye shiga ba, da dai wancan ɗakin ne na nan ike sai in je, amma wannan ai kai kana zuwa. In ya kama zai magana, sai da aka yi kwana 7 ga Annabi Suleimanin ga Annabi Dawudan a zaune an kasa yawan magana. Kwana 7 ana kallonsa, gashi can jama'a suna jira, nan ko ba a sa ta ba. Haka fa ake a zaune, gashi kuma tamkar bai mutu ba, inda ike haka ike. Sai a ƙarshe wannan matar tasa sai ta ce abin da za a yi, anya kwana 7 munajati ne, ai ya kamata a ce Jibril ya yanke haka in munajati ne. Duk da dai mun ga in ya shiga wani lokacin yana daɗewa, amma bai taɓa yin kwana 7 ba. Sai ta zo daidai bakin ƙofa ta ce jama'a suna magana, ya nabi Allah Dawuda, ya annabin Allah Dawuda, shiru. Da ta haka kawai sai ya tafi, sai ta riƙe shi ta ce ai ya rasu. Sai a kwantar da shi, aka fito waje aka ce to jama'a, Annabi Dawuda Allah ya mar rasuwa. Annabi Sulaimani na fitowa sai ga Jibril alaihi salatu wasalam. Allah ya ce ka gaji babanka, a yanzu an baka annabta, an baka sarauta irin tasa. Wato a lokacin ba a bashi mulkin duniya ba, a sarauta irin ta babansa, kuma sannan mai an naɗa shi annabi. To Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam an haife shi, ko kuma mu yanke haihuwarsa a bar shi an naɗa shi sarki. Allah ya naɗa shi kuma annabi, i zama annabtarsa kuma ta fi ta uban. Annabi Sulaimana sai i zama ya riƙi ibada irin ta uban. Kayansa kala biyu ne a rayuwarsa. Annabi Suleiman dama i wanke wa'annan in dare ya yi kan da safe sun bushe, sai i saka su, ya wanke wa'ancan ya shanya. Haka dama shi Annabi Suleiman yake. Annabi Suleiman sai ta kai abincin da iga babansa ina ci mafi karanci, shi ma shi ike ci. Rannan sai Annabi Suleiman sai ga tofa shi inda uban yake da sana'a, shi yana ci a taskan mahaifin, ya sha a taskan mahaifin, saboda haka bai da sana'a irin ta uban. Shi baya sarrafa dutsen, baya sarrafa bishiya, baya sarrafa ƙarfe, ya zai yi? Kullum abun yana da masa in mutane sun zo irin ciyarwar da Annabi Dawuda yake shi ba zai iya yi ba. Ya zama talaka ne, kayansa kala biyu, takalmansa kala biyu, hularsa ƙwaya ɗaya, rawaninsa na babansa ne gada. To ran nan ya fito ya zo na ƙofar gida ina ta kai kawo a kansa, gashi annabi, ga jama'a ta yawa, gashi ba abin da za a ba su ci. Sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, ya Suleiman, Allah ya ce ka roƙe shi abu biyu zai baka. Sai ce to, ya shige ya samu mahaifiyarsa, Allah ya turo in roƙi abu guda biyu, me yake ganin zan roƙa? Ta ce ka roƙe shi kuɗi. Ce kai, ba sa cikin raina wanda zan roƙe shi wannan. Sai ta ce to ai shawara kai da ni. Ce to ai ban shawara ba dai in je ina zuwa. Kawai sai fito. Ce Jibrilu, da farko ina so Allah ya gafarta mu, sannan ibani mulkin da daga kaina har abada irinsa dai Allah ba zai bai wani ba. Sai ce haka ne, to rubuta ka bani. Annabi Suleimani ya rubuta da hannunsa, Allah ina so ka gafarta mu, na biyu ka bani mulki da kaina an gama. Shikenan Jibril da ya ce to Allah ya baka mulki, tunda ka ce i baka mulkin da ba irinsa ba, me wannan? Sai ya ce ban gan shi ba. Sai ya ce kalli saman kan kaɗan. Sai Annabi Suleiman iga wata irin iska ana ce mata raka, tsawonta tafiyan mil 3 ce, nan nan mil 3, nan mil 3, nan mil 3, mil nawa kenan? 12. To iska Annabi Suleiman tafiyar farsaki ɗaiɗai ce, farsaki ɗaya shine mil 3, an gane ai. Sai ga kuma akan wannan iskar wani irin wato kaurinta zai wannan kamar guda 30, wannan abun wannan abun, kaurin ginin iskar sunan taraka'a. Sai ce to wannan ya za da ya ce Allah ya ce ya hore ma ita iska ce, in ka yi tafiya daga safiya kan rana ta faɗi dab da yamma, wannan tafiyar daidai take da tafiyar wata ɗaya ta abin da ya fi komai gudu komai shi. Allah ce wannan tafiyar da za ta yi ta wannan awoyin to ta wata ɗaya ce. Haka in ta yamma ta tafiyar wata ɗaya ne. Gashi nan Ƙur'ani dama ya gaya mana, tafiyar safe wata ɗaya, tafiyar yamma wata ɗaya, wata biyu za ka yi a kwana ɗaya. A kwana wannan ɗayan duk gudun abu, duk gudun abu sai wata biyu kan yaji. Amma kai a kwana ɗaya Allah ya ce za ka bige wannan tafiyar. Sai ce haka ne. Allah ce ya baka mulki na duniya, gabas da yamma, kudu da arewa. Ya ce to Jibrilu, ka ce da Allah na gode, alhamdu, faɗi ya sujada. Yamma ta sai ga Jibrilu ya zo. Allah ya ce dutsen da aka bai babanka an baka shi, an mallaka ma karfa, an yi sare ma bishiya. Allah ya mallaka ma aljanu, ya ce ka sarrafa su yadda kake so. Allah ya mallaka maka wato dabbobi, abin da ya shafi su giwa, su damusa, su zaki, duk wani abu na daji ko menene shi Allah ya ce ya baka mulkinsa, kuma in yi magana ka sani. In kuda ya ce tsitsi ka san me ike faɗa, kuma ka san amsar da zaka bashi. Wannan fa Annabi Suleiman aka bai wannan matsayin, Annabi Suleiman ibn Dauda. To ai ya ce a bashi mulkin da shi idan ya mulkin an gama. To sai Allah duk ya hore masa abubuwa gaba ɗaya. To Annabi Suleiman da ya ga wannan, to da ya tashi, dama akwai gona ta Annabi Dawuda, sai ya shace ta farsaki 3, nan farsaki 3, mil 9, nan mil 9, nan mil 9, nan mil 9, nan mil 9, mil 9 so 4. Annabi Suleiman sai ce ina ifriti? Ce gani. Ce aje a yi mun bulo. Ina sari mari? Ice gani. Wasu aljanu ice aje a yi tubali. Suka zo suka yi ta yi, suka tara. Ya ce to ina buƙatar da ku da wazirai fadawa a gina mun gida. Da farko ina so a yi mun ɗakuna guda 1000 a jere, 1000 a jere za a yi su. Daga nan a yi ɗaki 1000 a jere, nan gaba na a yi ɗaki 1000 a jere. Sannan ina so a yi mun kujera a kan wannan iskar, kujerar da za a yi mun wacce zan rinka sarrafa ta ina hau kanta. Sai ce to akwai sari mare, shi zai iya ma wannan. Aka kira sari mare, wani aljani ne fitinanne. Izo gaban Annabi Suleiman, ya ce ya annabin Allah, mai kake so? Yace kujera za a yi mu. Ya zo ya ma kujera mai dandamali guda 3, ya masa inda in yi ɗora zabura za ta buɗe, da ya taka za ta buɗe, kuma sannan akwai inda zai danna ta juya da Annabi Suleiman, kowace kusurwa hudun za ta iya juya da shi. Sannan a sama sai ma bene guda 2, nan gudun sai ma ƙofofi guda 3, nan ma ƙofofi 3, samansa ƙofofi guda 3, ya ma tagogi nan ɗaya nan ɗaya. Ya ce wannan kujerar duk duniya ba mai irin ta sai kai. Sai ce to ai nan ka yi shirme, nan ka bar rana, nan ma ka bar. Ce ai na ga an mallaka ma tsuntsaye, ka sa tsuntsu kala 3 a nan dan ka zama mai mulkin sosai, nan ma kala 3. Da rana ta fito kawai haka za zo su yi maka, kowa izo iga ga tsuntsaye su nema inuwa saboda iya mulkin ka. Sai ce gaskiya ne. Ya ce to wannan sare mare aikin naka ya yi kyau ƙwarai da gaske, a bar shi haka.
Aka bar shi haka. Sannan isa aka yi masa tukunya ta ƙarfe wacce in an dafa abincin mutum 30,000 za su iya cinta. Yasa wannan sari mari ɗin ya yi ita. Ka san tukunya gidan Annabi Suleiman, wallahi da tsani ake hawanta, da tsani ake hawa a zuba kayan alkama na abinci. Annabi Suleiman ibn Dauda duk ya aka gama tsatsara masa abubuwa, ko ina yasa aka yi nan inda zai jera dabbobin daji, nan inda zai jera dabbobin gida, ga gun tsuntsaye, ga gun aljanu inda za a zauna, ga gun mutane wazirai matasa, ga gun kuma matasan wato dattawa, ga inda kuma Annabi Suleiman yi wata farfajiya tsakar gidansa wacce ba ko ina za ka je a duniya ka tadda irin wannan ba. Ya ɗebo 'ya'yan kifaye shishuka, izuzzuba su a ciki, ga su nan yaryar suna yawo. Annabi Suleiman mulki ya kai mulki, sai annaba suka rinka zuwa wajensa. Annabi 30,000 ne yake zama gaban Annabi Suleiman ibn Dauda alayhi salatu wasu. Annabi ɗaiɗai 30,000. Wato in an ce annabi, wannan Allah zai aiko ya ce wannan annabin kai annabi ne a kanka, amma ba ce kai dan kusa da kai wa'azi ba ma, amma kai a kanka annabin Allah ne. Shi ake kira annabi. Mursali ko wanda zai fito ce ya ayyuhan nasu, ya ku jama'a, Allah ya aiko ni a bishi, shi ake kira annabi mursali. Shi kuma annabi a kansa wannan Jibril zai ce ma kai annabi ne a kanka, amma kakkai kowa wa'azi ka ce kai annabi ne. Sai dai in ka ga yana wani abu mara kyau, kamar inda kai ma aka umarce ka, in ka ga mutum yana abu mara kyau, in za ka iya bashi nasiha, ka bashi nasiha. To sai dai irin wannan. To Annabi Suleiman komai nasa idaidaita, kuma Annabi Suleiman mayaƙi ne na ƙarshe a cikin mayaƙa. Dan ta kai in yana da ya fara wani yaƙi sai da rana ta faɗi bai sallar la'asar ba. Sannan aka tunatar da shi sallah fa, ice a'a ba a yi sallah ba. Annabi Suleiman yana sallah raka'a biyu, ce Allah aikin ka muke yi, in ka karɓa ki ranar ta dami sallah sannan ta koma. Sai ga rana ta fito, aka yi sallah sannan ta koma inda take. Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam. Kaga su annabawa, shi sa nace kowane annabi da irin darajar da Allah ya bashi. Kowane annabi ina da matsayi a gun Allah, matsayin mai girma kuma. Shi sa Allah ya ce la nufarriqu bayna ahadin, kar ku raban ɗaya daga cikin manzanni. Kowane annabi na ina son sa kuma ni na aiko shi. Dama annaban Allah haka suke. Shi sa Annabi Muhammadu alayhi salam in yana faɗar annaba zai ce annabuwa na ɗan uwana ne iri na annabi, in ku rena shi ni kuka rena, inda yake da annabta haka nake. Kuma Allah ne yakan fifito na akan wani, amma wannan da aka fifito na akansa to na ƙasan in ka haɗa mutanen duniya ba mai tsarkin zuciyarsa a gun Allah, domin shi wannan shi ike karɓo saƙo kai tsaye daga Allah ya isarwa da bayansa. Ka san ko ba ƙaramin matsayi ne da shi ba. To ƙarshe Annabi Suleiman alayhi salatu wassalam wannan mulkin nasa i zauna dare da rana, safiya da yamma, ibada wa'azi, ya ba da kalmomi, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, mutanensa suna tsoronsa, ana yin kuka a tare da shi. Sai Ifrit izo masa, ya Suleiman, ni ina so zan tafi Bahar Nilu. Sai ce ka je ka yi mai? Ice can nake so in koma. Ya ce ba za ka bai? Ce a zan je. Sai ce za ka je? Ice za ni. Ce to je ka. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce ga wani zobe, sirrin la ilaha illallah ne. Allah ce ka hannunka a sama, sai ya saka masa. Sai ce wannan zoben aro Allah ya baka, duk abin da ka ce kaza bai isa ya ja da kai ba, ko bai sai baggunka ba. Duk kuma wannan ya baggun in ka ɗarsa shi a ranka idan sai an gan shi. Annabi Suleiman sai ya ɗarsa Ifrit, sai ga Ifritin ya zo masa. Ina zuwa ce annabin Allah, ai mun afuwa, bai kamata kana annabi ka faɗa an faɗa ba. Sai ce gaskiya ne Ifritu, dama Allah ya gaya mu, ya ce ko ɗarsa ne sai abin ya yi ɗarsawa ne ka zo, bayan kanka ba ne yin Allah ne, kuma kaga abin da Allah ya bani. To shi Annabi Suleiman sai ya sanar da su wannan zobe, sai ce wannan zoben daga Allah yake, duk abin da zan sarrafa zan sarrafa shi, ko ba abin da ya sai Musa mun haka Jibril ice da ni, Allah ya ce wannan sirrin sa ne, ni kuma ya bani shi. To Annabi Suleimanu izamo yana sarrafa su da mai da wannan zobe nasa, yana ba su tauhidi. In ya ba su tauhidi ya kaɗe ta Allah, ya tsoratar da su, wallahi duk 'yan fadarsa kuka suke Annabi Suleiman.
Kuma inda ike kasa cin abinci, in an yi abincin an zuzzuba, dama wasu irin darika ne aljanu suka yi masa, da yake shi Allah ya hore ma aljanin, kawai teku ake zuwa ɓallo kayan karafuna, kawai a zo a yi manya-manyan gidauniyoyi wanda ba sa lamba, a zo a zuba abincin. Kuma abincin gidan Annabi Suleiman idan aka yi aka zuba shi a kwanuka, wallahi sai kwana 3 bai riɓe ba, bai yami ba. In ka ci yanzu an jima inda ka ci shi haka za kuma cinsa. Annabi Suleiman Allah ya cika shi da mulki, ya ba shi dukiya, ya ba shi jama'a. In ya hau kan iska ina tafiya, Annabi Suleiman duk inda ya hango za shi a ƙanƙanin lokaci zai je kuma idawo. Ranar ya bi ta cikin kogi, sai ya ga wani dutse kawai yana tafiya, yana tafiya. Sai ya ce kai a tsaya, iska sai ta tsaya. Sai ce mata, sai ke cewa da Ifritu, wannan wani abu ne yake tafiya. Ya ce wallahi ya annabin Allah, mahaifinka Annabi Dawuda yau za a yi shekara 70 kenan ya gwada zurfin wannan kogin ya ga yaya iya ƙarshensa yake, yau shekara 70 gashi ko rabi ma ya taɓo ƙasa bai ba. Sai ce haka ne. Sai ce to me hikima ka ice dan ya ga ƙarshen teku, shi sa ya gwada tsakiyarta, kuma ga yau shekara 70 amma ko rabin teku bai ci ba. Annabi Suleiman ce gaskiya ne, watakila har mu gama rayuwar ma dutsen yana tafiya. Duk sadda Annabi Suleiman ibiyo gun sai ya kalli gun, kuma sai ya ga dutsen yana cikin tafiyarsa. Kuma ka duba tafiyar shekara 70. Yanzu ko wani abu ka jefa shi a rijiya ya yi awa ɗaya na tafiya, aka ce ai ya awa ɗaya bai je ƙasan ba, ai ka gudu daga shashin ma ka bar shi gaba ɗaya. Kayan kasilla nan wajen ka san magana ta ƙare. To haka Annabi Suleiman alayhi salatu wassalam ran nan ya zo gilma sai ya ga wani akwati ƙato a gefen teku a cikin ruwan. Sai ce kai ku tsaya, Ifrita ya ɗauko wannan, aka ɗauko shi. Da aka buɗa sai aka ga wani akwatin a cikinsa, ana buɗa sai ga mutum a ciki a zaune. Annabi Sulaiman ya ce kai ka san inda kake? Sai ce a ce ai kana cikin akwatu, akwatin ma a cikin wani akwatu kuma a ruwa. Wani annabi ne kai? Ce a ba annabi ba ne, wallahi ni mutum ne mai biyayya ga uwata da ubana, suka yi min addu'a, na ce su yi min addu'a kan in saɓa Allah. Babata ta ɗaga kanta sama ta ce Allah dan matsayin annabinka Annabi Dawuda, dan aiken da ka bashi, Allah dan girman ikonka ga ɗana nan ran da na mutu Allah ka hana yi saɓanka, ya je inda ma ba zai ga saɓan ba bare yayi. Yace to nan a ruwa nake? Yace a cikin ruwa kake, kuma akwati guda biyu manya-manyan akwatuna. Sai ya juyo ce to jama'a mun ga wannan addu'a uwarsa ce ta ci shi, ta yi addu'a Allah ya karɓa, an kashi inda ba zai saɓan Allah ba, shi kansa bai san anan ike ba sai inda na gaya masa. To kana so ka zama ɗaya daga cikin 'yan fada ta? Ce a ai can da nake a cikin daɗi nake, ni ka banni a can, yanzu ma ɗan zafi zafi nake ji fito da kai. Sai ce haka ne? Ya ce to shikenan. Kullum Annabi Suleiman in ya girma ta wajen sai ya zo ya duba wajen, sannan ya sa ifriti ɗauko a tona a tadda shi a zaune a mai da shi. Sai da aka yi shekara 10 sannan ya rasu. To a annabawan baya mutum ya mutu ba a yi masa sallah, sai dai a yi masa wanka, a yi masa likafani, a gyara masa jikinsa sannan a binne shi, amma sallah ba a yi. Mu kaɗai ne al'umman manzan Allah. Annabi ce kabari duhu ne da shi, abin da yake haskakawa sallah, abin da ke haska kabarin mutum sallarsa, wato sallar da za a zo a yi masa. Kuma Annabi alaihi salatu ice idan mutane ɗaiɗai 40 suka tsaya gaban Allah suna Allahumma aghfirhu warhamhu har izuwa ƙarshen addu'a, Allah zai ji nauyin mutanen nan 40 su gama addu'a, Allah bai ba su ceton wannan mamacin ba. Shi yasa Annabi ce do Allah in mutum ya mutu ku daina kiwayi masa sallah, ku daure a yi alwala da sauri a zo a yi masa sallah. A cikin ku akwai bakin wanda Allah zai karɓa addu'a, ai ba duka ne Allah yake karɓa ba. A cikin ku kai ma baka sani ba, ni ban sani ba, wancan bai sani ba. Wani da ya faɗa a ciki sai Allah ya goya addu'a gaba ɗaya, ce saboda wannan din na karɓi ta shi kuma na gafarta masa. Yasa manzo Allah ya ce in mutum ya mutu, yan uwa kar ku rinka zama, a daure a tashi gaba ɗaya a je a yi alwala, a fa 40 ɗin ma a ninka ta. Yawwa haka ake bukata, Allah ka samu dace. To a taƙaice wannan ta sa Annabi Suleimanu yasa aka ɗauko shi shekara 10, sannan aka wanke shi, sannan aka mallaka kafani. Annabi Suleimana ya kashi kusa da Baitul Maqdis inda annaba suke, yace abun nishana wannan mai daraja ne, mai kima ne, don mai biyayya ne ga iyayensa. Saboda haka duk wanda yake so Uwa da uba su yi ma addu'a na alkhairi, to ya musu abin da za su yi ma addu'a. Dan uwa ta yi ma addu'a dan tana tsoron ka, ba ta ci ka ba. Dan uba ya ma addu'a dan yana tsoron ka, ba zai ci ka ba. Dan uwa da uba sun ma addu'a saboda kai ka kan gare ba ka kyauta musu, daɗa ma fitinan za ka daɗa yi. Amma idan ka dawo ka kyautata musu, kai musu biyayya, suna cewa Allah ga ɗana na, shikenan. Duk duniya an taƙi ka, wallahi sai Allah ya tsallakar da kai, ba abun da kuma zai same ka. Wa'annan iyayen ba a samun kamar su. Shi yasa in ka rasa su, shikenan, magana ta ƙare. Kaga dai wa'ancan mutanen ne, ga abun da ya faru a kansu. To wannan ta sa a taƙaice Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ina daga cikin abubuwan da ya faɗa, ya tara tsuntsaye a fadarsa, ice ku sani Allah yana da iko, Allah yana da mulki, Allah yana da isa. In Allah ya ga dama kaza za a yi, in Allah ya ga dama kaza za a yi. Sai Annabi Suleiman yake ambatar wata magana a wajen, sai yake cewa akwai wani yaro an haife shi a gabas, wata yarinya an haife ta a yamma. Don kusan in kaddara ta diraba abin da ike juyar da ita, addu'a ma sai dai ta kankantar da ita, amma za ta yi aiki. In abu zai zo ma kamar dala, ya zo ma kamar ƙwallon giginya, kaga ai dai ya rabu. To a kaddara take, in katuwa ce, in ka matsa wa Allah da addu'a sai in rarrage ta, in rarrage ta, sai ya jefa ma kaɗan. Ta same ka ɗin, amma sai ta zo ma ta gama cinta ma ta fice ma, mutane suna mamaki, kai abu ma bai dame ka ba, saboda mai an hore ma abin. To da Annabi Suleiman ya faɗi wannan, akwai wata tsuntsuwa babba ce ana ce mata Anƙa'u a fadar Annabi Suleiman. Sai ta ce, annabin Allah, wa'annan guda biyun me kace za su ice? Wa'annan guda biyun kaddara ta riga tsakanin, sai ɗaya ya san ɗaya, ma'ana sai sun yi zina. Anƙa'u sai ta ce, da zan san su ni ko da na hana zina. Sai ce, ke ba ki da hankali, an ce Allah ya kaddara. Ta ce, ya annabin Allah, ka sanar da ni ɗaya daga cikinsu, ni in na sani na san hanyar da ba za a yi zina ba. Sai ce, kina ganin haka? Ta ce eh, tana gani. Sai ce to shikenan. Annabi Sulemana ya ɗauke ta akan iska, ije ya ce to kin ga ɗaya an haife ta jinjin ya ce kin gan? Ta ce eh. Izo na ce kin ga wannan jinjina haife? Ce to su ne wa'annan. Kin ga dai tafiya take tsakaninsu da muka da ke? Ta ce na gani. Wannan tsuntsuwa Anƙa'u dama girmanta sai ta ɗauki raƙumi ta sama da shi, kamar irin jimunan nan ce ta da, irin mikiyoyin nan na da da ake kiwata su. Kaga mikiya ta ɗau jaki a guje ta shi, kamar inda shaho yake ɗaukar ɗan tsako inan da shi ba zai kawo ba, ita ma haka take yi, take ɗaukar doki ta gudu da shi gaba ɗaya. Saboda haka wannan tsuntsuwa sai ta je, wannan yarinya tana biye da ita, ana nan ana nan har ta ɗan fara yin wayo. Anƙawo sai ta je ta ɗauke ta, ta yi sheƙa a can sama kan irin dogayen bishiyoyin nan ƙarshen ruwa, sai ta yi ta ɗora ta akan nan. Sai ta zo ta samu abinci irin na mutum ta bata. Kullum ana nan, kullum ana nan, yaron can yana girma, yana girma, yana girma. Dan Annabi Suleimani ya nuna musu in Allah ya ce zai abu, shi hikima ne da Allah kai gwaninta. Kai ne mutum za ka ga ba zai ba shi, amma in yi tashi imulmulo ma da ya jefe ka da wani duk sai ya rikita ka. To wannan ta sa yaron nan ya girma har ta kai babansa ya ɗau sarautarsa ya bashi. Kullum sai an kawo ta ce ai abin nan ba zai yi ba, saboda ta san barnar da ta ɗau yarinyar ta ɓoye ta a wani waje. Shi kuma Annabi Suleiman sai ya ce an kawo ki rabu da Allah, hukuncin tun ya zartu, ni na sani in Allah ya ce zai abu magana ta ƙare. Ta ce ya annabin Allah, ai da ka san abin da aka yi kai ma da kai mamaki. Ita tunanin ta ɗauke yarinyar ta kai ta can wani tsibiri. Ba shi kenan ba, kawai rannan sai wannan yaro suka fito farauta shi da abokansa. Ana farauta aka zo bakin ruwa, sai ce wai ya ake a hau kwale-kwale? Sai aka ce nan ake, amma wannan ruwan fa in ya nan bai da ƙarshe sai ya je tsibiri, kuma tsibirin nan ba zai da kuma kaga igiyar nan take yi. Sai ce ai ni ko da za a ɗauke ni da na ko ɗan nan a kewaya da ni. Sai ya hau kan kwale-kwale yana cewa da abokansa ba mai jirgin ya zo, kawai igiyar ruwa tara ki yaran. Shikenan tun ana ganin sa har ya ɓata, ba inda tsaya sai tsibirin da wannan yarinyar take wajen wannan bishiyar. Ta yi ta tunkuɗa shi gefen gun, ya hararo nan iga kawai sai ruwa ike gani fari, ya san ya mutu. Kawai yaron sai ya dira akan wannan tsibirin. Ina dira akan wannan tsibirin sai ya rinka ganin dabbobin ruwa suna haurowa, sai ya hau kan wannan bishiya. Sai ya rinka jin motsi yana tafiya, kawai sai ya tadda mutum irin sa mace.
Ce ke me ya kawo ki nan? Ta ce uwata ce ta kani nan, amma dabba ce wata iri ce, fuskar ta dama ta mutum ce. Don karanci Kisasul Anbiya'i, tafsirin Annabi Suleiman, za ga inda tsarin tsuntsuwar da aka siffata ta da kaza da kamar dai buraka wacce aka zo da manzo Allah. Fuskar ta irin ta mutane ce, dan siffofinta ne ba a tsaya a lissafo kala kala, kala 11 ce jikinta. To an kawo haka take. Saboda haka sai take gaya mata, yake gaya mata, to me za ki rayu a nan? Ni ma yanzu gashi wani bala'i ya kawo ni nan haka kawai, daga shiga ina so mai abun ya zo jirgi kan nan na san sai namu. Tace kuma da uwata za ta zo nan kashe ka za ta. Sai ce to ki taimake ni manya, za a yi ki raba ni da sharin? Sai ta ce kawai ka je ka ɓuya a cikin wannan bishiya, ai ba za ta taɓa zaton jinsi iri na zai zo nan ba, amma zan yi wata dabara guda ɗaya, zan ce da ita ina son nama, amma naman na doki nake so, ta ɗauko min dokin ta kayan shi, za ta ɗauko shi. An kawo shi wannan ya zo ya ɓuya. An kawo tana zuwa, wannan yarinya ta ce mata tana son naman doki. Ta ce doki ya me za ki ci da doki? Ga irin abinci irin ni shi nake so, in na hau kansa kuma sannan in ci namansa. An kawo ta je ta ɗauko doki ta kawo wannan tsibirin, yarinyar ta sauko ta hau, yaron yana kallon su, dokin kawai sai ya mutu. Da ya mutu, wannan tsuntsiya ta tafi. Sai ita wannan yarinyar da shi wannan suka ce to ya za a yi? Sai ta ce abin da za a yi, tsaya ka ga yadda za a yi, mu fafe cikin dokin. Suka fafe cikin dokin, suka ɗeba kayan ciki. Sai ta ce da shi shiga can cikin wannan dokin kai zamanka, ka jure zafi, ka jure gumi, ka jure wannan jinin. Kina ganin haka? Ta ce eh, kai haka. Sai ya yi. An kawo tana zuwa, sai wannan ta ce da ita kin ce akwai wani ana ce masa Suleiman, ya za a kan gun? Ta ce ba zan kai ki gunsa yanzu ba, sai kin gama girman ki, yanzu ma gun zan da ta yi bayan ta tsaya sai fa da Suleiman. Sai Annabi Suleiman ta sai yake cewa an kawo ya aka yi ne? Ta ce ai abun nan na hana shi, da ka san abun da yake faruwa da kai mamaki. To ga ya mun wai me ya faru? Ta ce dan yan ma na ɗauke ta gabarin duniyar waje gaba ɗaya ba ta nan. Sai ce mahaukaciya, ki je ki zo min da yarinya yanzu in ganta. Ai ba zai ba, ai na baki umarnin yanzu zaki ka. Tana zuwa ko sai ta ce ke magana ki ta tabbata, Suleiman ya ce a kaki. Ta ce to ya za a yi? Fiffiken ki zan? Ta ce a'a. Ya za a yi? To ki bani in shiga cikin wannan dokin, sai ki kama fatarsa kawai sai ki kai. Ta ce to shiga. Tana shiga suka yi zina a ciki da ita da yaran. Kan a kawo su fadar Annabi Suleiman, sai ya ce da sauran mutane ce ba ta da hankali, ga ta nan ta taho da su yaran guda biyu, ba ta san yaron yana ciki ba, kuma zina an yi ta, kaddara ta riga ta ta zo shirin mu ta ajiye fada Annabi Suleiman. Sai ta ce yarinyar tana ciki. Sai ce mahaukaciya. Sai ya ce kai yaron fara fitowa kawai. Sai ya sa kai sai ya fito. Sai ta ce a'a, ya haka? Ice kudura Allah. Ta ce gaskiya kudura Allah ita ce kudura. Ice to idan Allah ya so zai abu, akwai hikimar da zai sarrafa bayansa kuma abun ya yiwu. Ce kin ga ga yarinyar ta fito, ga yaron ya fito, me za ki ce? Ce haka Allah yake, in Allah ya kaddara abu ba a cewa komai. A ƙarshe Annabi Suleiman, a taƙaice dare ya fara yi, kuma gashi ina hararo tarihin nasa ba a fara yin sa ba. Ya shirya mulkinsa, ya shirya mulkinsa, ko ina da ko ina labarin Annabi Suleiman ya isa wa duniya. Annabi Suleiman a wannan lokaci ya yi gidaduwa 4,000 a tare da shi. Sai ya auri mata na aure ƙwaya 300 ba ƙwaya ɗaya. Wa'annan matan ɗai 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 guda 300, sai ce a samu masa mataye a birni da ƙauye. Da yake duk annabi in ya tashi in ya auri 'yan garin, sai kuma ya auri 'yan ƙauyuka, kamar manzan Allah misali. Ba ya auri mata 11 ba, shida 'yan ƙwaryar birnin Ƙuraishawa ne, huɗu 'yan ƙwaryar birnin ƙauye ne, ɗaya kuma ba 'yan ƙauyen ba, ba 'yan birnin ba, ba balarabiya ta ƙauye ba, ba Ƙuraishiya ba, balarabiya ba yahudiya ce, ana ce mata Safiyatu. An kama ta a yaƙin Haibara, ta zo a rabon wani, sai ya ga shi ba zai iya riƙe ta ba, sai annabi ya karɓe ta, ifanshe ta, ya ‘yanta ta, kuma ya aure ta koma matarsa. Wa'yancan ko dama yan ƙurayshawan guda shida ne, dama an ware su ma a karatun ko za a ce wa'yannan su ne Ƙuraishawa asalan irin shi annabi guda shida. Wayannan kuma duna ƙauye ne, ga su guda huɗu.
Wannan kuma Baƙuraishiya ce. Sannan da ya koma Madina ya auri mata ƙwaya 11. In ka haɗa 12 kai, ga 11 ga 12, nawa kenan? 23. Wasu ya tare da su, wasu bai tare da su ba, wasu kuma ya sake su don ya nuna mana ya ake sakin mace. Wata kuma ne mata ya ce yana santa, in ya ce yana son ki, ko bai aure ki ba, duk duniyar zamanin ba mai aure ki. In dai ganki ce wance ina son ki, to magana ta ƙare. Abu ɗaya a bashi. Dan akwai yadda annabi ta to haka ta gaida shi, ga kunyata, sai ce ke a gidan waye? Ta ce a gidan wani. Sai ce a kira shi, yakka tana da kunya, ina son ta. Sai ce ai an mata miji. To ni ce kai kai kai, i koma da ba iji a rigarsa, ice kai asara. Annabi i kalle ka ice yana son yar ka ce an mata miji, ka koma ka canja. Ce wallahi ma'aikin Allah, ƙurarraji ne ya fito mata, shi yasa ne ma kara na ce an yi miji, kuma kai ba za ka auri mai ƙurarraji ba. Sai ce ka sake kwaɓa magana, kai da aka ce ka je ka zame kanka. Ita bi gida, ina sa kafa a gidan da labarin ya je, sai je tar da yarsa an fesa mata wasu irin ƙurarraji ɓula-ɓula, kowace ɗaya kamar irin danyen nan da ake sayarwa. Idan ta, fuskar ta, bayan ta teƙa ba kawai ihu take. Yana shiga a ce garin yaya? Ta ce yanzu kana shigowa. Ice ni na janyo miki, annabi ne wa ƙarya, na ce masa ƙurarraji ne ya fito jikinki. To kin ga sama ya fi aka rufe ta, aka tafi wajen manzo Allah. Shi ya ma'aikin Allah, wallahi nema ƙarya ko ban kyauta ba, yan nan ta ba abin da ya same ta, ba mai nema ko ba ƙurjin, amma fa ina zuwa gida ƙurjin ya fito mata. Aka buɗe ta, annabi ya kau da kai haka, sai ga Jibrilu. Allah ya ce ai ni ya turo ce tunda ƙurji an bata mata to a fesa mata ƙurjin, shi yasa aka fesa mata. Ce to Jibrilu ai mata afuwa, a ɗebo ruwa. Aka ɗebo ruwa, annabi alaihi salatu wasalam sai ya tofi a ciki, yace a bata ta sha kuma a watsa mata a jiki, a mai da ita gida, a ɗaki za a yi mata wannan. Aka kai ta ɗaki, aka bata ruwan ta sha, aka watsa mata, aka rufe ta. Ana rufarta bata fi awa ɗaya ba sai ta farka, tana ƙanƙandare da ta yaka sai ta ji subul jikinta duk ba kamar ba ta taɓa yin ƙurjin a rayuwarta ba. Sannan sai zo ya ce ya ma'aikin Allah, yarinya ta warke, an baka ita. Sai ce a ai magana ɗaya ce, ni dai ba zan aure ta ba, sai dai wani ya aure ta. A haka ta gama rayuwarta ba miji. Saboda shi manzo Allah yana da wata ka'ida guda ɗaya wacce Allah ya bashi, in ya ga yarinya ya ce yana so, to ko a bashi ko ta zauna ba miji. Ba wani wanda zai fito a duniyar zamani ce wai yana son ta bayan annabi ya taya ta, babu shi. To ka ji dalili. To a ƙarshe Annabi Suleiman ya auri mata 300 ba ƙwaya ɗaya, sai ya tsaya iya haka. Ga matan nan nasa, sai ya ce da yaransa duk wanda ya sha'awar mace ya aura, ga ɗakuna nan ije ya samu ya zauna, ga ɗaki nan dubbai dubbai, falle falle ne manya manya, kuma ga shimfiɗu nan a ciki, ga kayan a ciki, kana auren ɗauko matar za a kawai a sama ita. Aka yi ta yi yaransa, wannan izo ya yi, wancan izo ya, ga waje nan malala, ice in ma duk sun ƙare a sake yanka waje a sake ginawa. Ran nan Annabi Suleimani ya fito fadarsa, kamar yadda aka san kisan nan ta alhuda-huda, tsuntsaye nan uku nan uku, sai daga tsakiya sai ga rana ta ɗan da ke shi nan haka, sai ce kai wa da tsuntsu ne a nan? Sai aka ce ai alhuda-huda ne. Sai ce ina shugaban tsuntsayen gida? Sai aka ce gata. Mece ce? Sai aka ce mikiya ce, namijin mikiya ne. Izo ita gaba, ice ka je duk inda alhuda-huda yake, na baka sa'a ɗaya kashi. Alhuda-huda ya nisa, mikiya daga nan in ta seta sai ta gano ma ɗan batta. Ta kalli nan ba shi, ta kalli nan ko ina ta gama ba, ta dagon Annabi Suleiman ta ce ai anya kuwa ya yi doguwar tafiya, watakila ma ya mutu. Sai ce ki je ki saki idanuwan guda biyu. Ta je ta saki, ta dawo, ta ce ai bata gan shi ba. Ta dawo ba daɗewa can sai ga alhuda-huda da ida sai haka a gaban Annabi Suleiman, i haka, wato ya tuba kenan. Haka ɗin da ya yi buga isun kui daga tuba ya Annabi Suleiman ya ce sai na azabtar da shi idan ya dawo, amma wannan sai ya tausasa zuciyar Annabi Suleiman. Sai ce me hujjarka ka bari rana ta taɓa ni bayan lokacin zaman ka yayi baka da ba? Sai ce Annabi Suleiman, na kewaya ne, a kewayen da nake sai na hango wata mace da mutanenta suna bautar rana, shi sa ina da ilimin da kai ma baka da shi. Tsuntsu ne ya kalli idan mai mulkin duniya ice ina da ilimin da kai Annabi Suleiman baka da wannan ilimin.
Don na je na gano gaibin da kana nan baka san da ita ba, da ka san da ita sai ka je ka yaƙe ta. Sai ce gaskiya ne. Mace ce, ice mace ce ana ce mata Bilkisu, tana da wani gado ya fi naka gadan. Ice kai alhuda huda ka gan shi ba? Ce wallahi ya ninka naka 10 gadanta, tsawonsa da faɗinsa da abubuwan mamaki na jikinsa, duk jikinsa an macin baki da gwalagwalai, kai ko naka azurfa ce. Sai ce a'a, a nan kuma take? Ice can a wajen Saba'u take, tana da wazirai ƙarfafa, tana da makamai manya-manya, tana da dawakai. Sai ce haka ne. Sai ce to ba zan jarraba ka, kana daga cikin masu gaskiya ko makaryata. Sai ɗau takarda sai ya rubuta wasiƙa. Farkon wasiƙa ya rubuta innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ya Bilkisu, ina kiran ku zuwa kalmar la ilaha illallah, ku zo ku sallama tun kafin in zo muku kuna masu sallamawa dole. Ya ninke ta, ice da alhuda-huda zan wakilta ka da tsuntsaye irinka dan su ma su shaida, ka je mu ga da me za ta dawo, kana daga cikin masu gaskiya ko makareta. Sai haka da fuka-fukansa Annabi Suleiman sai ya dora ma ita a nan, sai ya kamo ta da baki sai ya riƙe. To shi annabi, shi wannan alhuda-huda gudun sa ya fi na tsuntsayen nan, da inan yace ku tawoto, da yanan sai ya bace musu kawai. Suka da suka ce ya annabin Allah, ai ba mu gan shi ba. Yace ku je ku yi. Suka ce ai ta wata irin tafiya yayi dama dan ya bace, guduwa ma ya rabu da mu. Wata irin tafiya ya musu ba irin wacce suka saba sani ba. A ƙarshe yana zuwa sai hau tana da katanga ɗai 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 guda 1000 ita Bilkisu a gidanta. Tana da ƙofofi ƙofofi guda 313, ƙofa taga kai taga, tana da ƙofa guda 17 a gidanta Bilkisu. Ka san ko mai mulki ce. Alhuda-hudan sai ya ga ƙofa duk ikewaya, sai da ije tagar da gadanta ike ciki, sai ya faɗo. Dama ta shuka wani inibi a tsakiyar ɗakinta inda aka zo aka yi gadan. Da inibin ya to sai ta sa aka fafe tsakiyar gadon, sai aka ɗago bakin wannan inibin aka miƙa da kara ya bi, sai ya rufe nan, ya rufe nan, ya rufe nan. Bilkisu tana kwance ta rigingine ta haka, alhuda-hudan sai ya shigo ta cikin wannan inibin, izo tsakiyarta tana bacci, sai ya saka mata abin a nan, sai koma kan tagan nan ya tsaya, da ya ji motsi ya kalli waje kar a rufo da shi ta baya. Ga masu gadi kuma dama suna kewayawa, da yake ai mai wayo ne shi alhuda-huda. Wannan ta sa Bilkisu can sai ta farka, sai ta ji ƙababa a nan ɗinta, sai ta riƙe haka, sai ta yi takarda ce, sai ta buɗa, sai ta gani wasiƙa ce ka aiko. Sai kaɗa bike ya kuka ya kuka, ta ce to kai aka aiko da wannan takardar kana tsuntsu? Sai kaɗa mata kai ice eh. Sai ta tara waziranta ta ce to ga wata takarda an kawo, a karanta mata. Aka karanta mata. Ta ce ku bani shawara. Suka ce mu muna da ƙarfi, muna da makamai, muna da kaza, duk suka gama. To da yake mai ilimi ce mai hankali ce, sai ta ce to yanzu da me za ku umarce ni? Suka ce mu ɗebi makamai a je a yaƙe shi kowa ya. Ta ce a'a, ba haka za a yi ba. Sarakuna in sun shigo cikin gari, duk mayaƙin shigo gari inda ya fi alfarma na yake fara lalatawa tukun, ya raga-raga da shi, sannan itunkari ƙananan kuma. Idan ya zamo wannan annabi ne, idan ya shigo nan garin fadan mu zai fara dirawa tukun. Idan kuma ya zama ba annabi bane, to shine za mu yaƙe shi, amma mu auna shi. Sai ta ware mata ɗaiɗai guda 500, sai ta ce a ɗauko akusa guda 500. Wannan akusa guda 300 sai aka zuba dinariyoyi, akusa guda 200 aka zuba azurfofi. Sai ta ce wannan hadiyya ce a je a kai ma, in annabi ne ba zai karɓa ba, in ba annabi ba ne zai karɓe, sai a yaƙe shi. Suka ce to wannan dabara taki ta yi. Wannan ta sa me zai faru? Sai wa'annan mutane suka taho. Alhuda-hudan nan duk labarin da suka yi da bayanin da suka yi sai haddace, sai gashi a gun Annabi sallallahu, ya annabin Allah, na je na kai wasiƙa ta karanta, waziranta ga abin da suka ce, amma ita ga abin da ta ba da shawara, amma na gaba jikinta duk gashi, kafarta ma anya ba kofato ne da ita ba, in ji alhuda-huda kenan.
Sai ya ce to ko aljana ce? Ya ce to ni dai na ga dai jikinta da gashi, kuma na ga kafarta akwai wani abu, in dai ba takalmi ne mai wannan adam ba, to kafarta ko fato ne. Ya ce to ai baka zo min da amsa ba. Ya ce amsa gashi nan sun taho da gara a tare da su. Sai Annabi Sulaiman su ɗin har ita ice ita ba ita, wazirai ta turo mata da maza suka ɗauko kaya na dinariya akushi 300, na azurfa 200, sun to su kawo maka ta gwada ka, in annabi ne kai ba za ka karɓa ba, in ba annabi ne za ka karɓa, saboda ka za ta yaƙe ka. Da suka to suka to suka to, Annabi Suleiman sai ya ce Ifritu ce na amince a je teku a tafi da aljanu ƙanana da manya, a je a ɗebo dinariyoyi ɗanyu masu kyau, a zuba mun kwalta daga inda za su fara hawa zuwa nan gidan ai mil 9. Mil 9 za a tare su, sai a yi kwaltas doguwa, gefen sai a sa dinariyoyi irin na kansu, a sa wanda suka fi na kansu kyau. Ta ga nan gefen an yi ado da dinariyoyin da yake kansu, nan ma an yi, nan kuma an narka, su rinka ganin kansu da kayan gara a ƙasa. Ka ji mulki irin na Annabi Suleiman. Haka Annabi Suleiman ya yi, aka zo aka yi. To wa'annan yara nata ana tafiya suna hango kyalli daga nesa, suka hawo kan kwalta, sai suka rinka ganin fuskarsu a ciki. A'a, suka ga nan gefe kuma irin wannan suke ɗauke da shi kan aje gidan, gashi a ƙofar gida ana takawa. Suka sauke kayan, suka ɗebo, suka zuba, suka ga yafi na kansu kyau, suka ce to ko mu tsaya nan kan mu ƙara sagonsa, a aika mata da maganan nan, wannan za a je gunsa fa ga irin kayan da yake da shi. Aka tura mata, aka ɗebi irin kayan aka kai mata. Ta ce to wannan a ƙasa? Aka ce a ƙasa. Kuma kun tabbatar? Suka ce ai sai kin zo kin gani. Sai ta yi hawa da kanta, ta taho da mutum 12,000, tana tsakiya, nan ɗinta da nan ɗinta da nan ɗinta da nan ɗinta, an ɗora ta a keken doki tana tsakiya, sauran kuma wasu a dawakai ga makamai tana tsakiya. Ana tafiya ta hawo kan wannan dandamalin, ita ma ta gani, sai ta sauka da kai. Tana tafiya abun yana ba ta mamaki. Sai Annabi Sulaiman ya ce Ifritu leƙa ga sun hawo. Ce ai sun wo nisa ma a kai. Sai ce to ka je ka tare su, amma kar a firgita su da yawa, ido ɗaya za ka saki ka seta su da shi tuko. To shi da aljanu ke takama. Ifritu izo isa ki idansa ɗaya, suka ga idan ya fito kamar rana. Bilkis ya ta tsaya ta ce to yau ga Allah mu kuma ta to nan take so mu bauta mata, ba ta san idan Ifritu ba ne. Sun zo za su fara ibadar, sai ya zuke ɗayan idan, sai ya saki ɗayan. Sai ta ce a'a, to wannan anya ko Allah tamu ce, ba wani abu ba ne. Sai ta ce ku je ku gano. Yaran suna tafiya suka ga wani abu ya banga banga haka a tsakiyarsa ga ido, suka da a guje suka ce ai ba mutum ba ne, ba rana bace. Ta ce to me? Suka ce ai aljani. Aljani e a hanyar e to yana da aljanu dama. Suka ce to mu dai wannan aljani ne, amma ki je ki gano. Ta ce a'a, ai ba ni zan je ba. Sai ta kuma ware wazirai suka je suka daɗa zo mata da irin wannan labarin. Annabi Suleiman saboda ya san Ifritu zai iya ruguza rundunar, kowa ya kama gabansa, sai ya turo Sarimari a kiransa. Ana kiransa sai ya ce da Sarimari, an ce da ni tana da kofato nan in yayi rikicin wannan fadamar da aka yi ta gilas, wato ta ruwan nan na kifi, a je a samo ƙarau a narka shi yadda in ta zo za ta tabbatar da ruwa ne, kuma ta tabbatar da ruwa ne zalla ba gilas ba ne. Za ta ɗage rigarta na sani, sai in gani in ga da kofatan ko ba kofatan. Sari mari ce an gama, izo inarka imulmule gun, shi kansa Annabi Suleiman da izo gun ya tsaya. Sai ce Sari mari ai sauri ai ce ai an yi ce nan kayi taɓa. Ya ce to Sari mari kayi ƙoƙari. Ya ce lalle kowa ka tafi da shi. Can sai Annabi Suleiman, Bilkisu ta zo bai fi kamar mil 1 tsakaninta da shi ba. Sai ce ina damusa? Ta ce gani. Ina zaki? Ku zo ku je wannan taron nasu, kar a ci kowa, kar a taɓa kowa, amma a lashi kowa. An je ku lashi wannan, ku lashi wannan, ku lashi wannan, amma ba taɓawa. Zaki damusa, ke kura kina zaune? Ta ce ya annabin a haɗa da ni. Ce a ke sai ki ci amana ko ma ki zauna. Ka san kura ba kyau. Ai ko mutum ne aka ce wannan kura ne to kiyaye shi.
To saboda haka wayannan guda biyun Annabi Suleiman ya tura, ai yana tura su da Bilkisun da mutanen suka hango, suka ce Bilkisu wannan zaki ne, wannan damusa ce, kuma alama a fusace sun tada gashin ƙirjinsu sun baza jelarsu, alamar za su faɗa. Yaran ta suka ce a harbi, ta ce a'a, tunda da damusa an aka zo harbin nan in ta daka tsalle ta dira a nan, to duk wannan ta taɓa fa ya gasa za ta yi. Mu ture gu ɗaya mu ga me za su. Suka zo aka ture su 12,000 da 'yan tsirari suka haɗe ta. Zakin nan ya zo isinshini wannan sai ka yi haka dama da jikinka. Da ya gama na saka kai ya gama da kai, sai ka ji wani daɗi ya shigo maka. Suka taɓa kowa da kowa. To ai haka ne ai. Ai ka san ita matsalar irin wannan, in an ce jinsi ba naka ba ne kuma irin wannan abun bala'i ne, dole ka razana da shi, dole ka razana da shi. Haka suka yi ta yi sai da suka zo har inda ita Bilkisu take, su kutsa nan ana ba su fili, suka je kusa da ita, ta ɗauke wuta ita ma, suka shafa ta, suka lallashe ta, sannan suka zo suka shige gaba, suka zama kamar su ne jagora. Ta ce to ina jin shi ya aiko su, anya wannan ko bai da gaskiya, anya ba annabi ba ne. Suna tafiya suna bin sai da ya rage Bilkisu ta zo ga ta nan, ga gidan Annabi Suleimanu gun wannan rumfar ga ta nan. Kaga ai an zo kusa da kusa, kowa yana kallon kowa. Saboda haka sai Annabi Suleiman sai ce kai alhuda-huda ka ce tana da gado ya fi na 10, ni kuma da na so a ɗauko gadon don nuna mata irin mulki na, shine ƙarshen ta sanni mai mulki ne. Ta baro shi a baya ta tadda shi a gaba. Annabi Suleiman sai ya shiga ɗaki fito, sai ce ya ayyuhal mala'u man ya atini bi arshiha, ya ku taron wazirai na ‘yan fadata, wa zai zo mun da gadanta kafin su zo mun suna ma sallamawa. Sai ya zauna kan kujerarsa juya ta aka shiru. Ƙala ifritu min aljinni, sarkin aljanu yana zaune sai ya ce ya Suleiman ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, za mu zo ma da gadon kafin ka miƙe ka shiga gida ka fito. Sai kalle ya ce kayi jinkiri, ice ni fa ƙaƙƙarfa ne laƙawiyun aminun, mai ƙarfi ne amintacce akan ɗauko gadon in kawo shi. Gadon yana Lagos, ake so a ɗauko shi daga Lagos a kawo shi nan kan na gurin farnan ya ƙara nan. Ka san ko yaya mota sai ta dara awa 12, amma a ce daga nan shi yasa kullum ake cewa a yi tadabbari cikin Alƙur'ani. Wallahi in ba ƙur'ani ne ya faɗa ba sa za a ce ƙarya ne wannan maganar. To Allah dan ya nuna mana gwanintarsa sai ya ɗauko abin cancan sai yake bai Annabi Muhammadu labari da irin ikonsa da mulkinsa da isarsa. Kaga wannan annabin Allah ne ike so ita ibata mamaki. Shi sa kullum ake cewa idan Annabi Muhammadu alaihi salatu aka faɗo ta mu'ujizarsa, kai matsayinka na musulmi wallahi kamata ya taratsa ka, ka zama mama jazubi a kanta, ka ga tamkar kana gun ake yin ta. Kaga fa wannan baya daga cikin ulul azami minar rusul, shi Annabi Suleiman ba cikin su biyar ɗin nan, baya cikin su. Amma kalla abin da Allah ibada shaidarsa Alkur'ani yayi. Kuma ifritu sarkin aljanu ne, a fadarsa yake, amma sa ice masa kayi jinkiri, ka ganta bugun wannan setun wannan mai shayin gashi ta zo, amma gadon yana Lagos, kuma nan akwai mutum 40, aka ce 80 suna gadin gadon, nan mutum 40, nan mutum 40, nan mutum 40, nan mutum 40 suna gadon gadon. Kuma a cikin gida yake gadon, an ɗaɗɗaure shi da sarƙa na azurfa ne. Sannan kuma cikin gadon akwai bishiya da ta fito ta ƙara ma ƙarfi ta tsare shi. Ake so a ɗauko gadon can can a kawo shi nan, kafin nan ya ƙara so nan a jiya Lagos a ɗauko gadon ya zo nan. Kai da Allah wa zai wannan aiki? Aka ce ya yi jinkiri. Wa ƙala indahu ilmun minal kitab. Akwai wani ana ce ma Asifu ibnu Barhaya, duk da an yi saɓanin mutum uku, aka ce Jibrilu, ƙarshe dai Annabi Muhammadu alaihi salatu wasa ice ai Asifu bin Barhaya ne ya aikin. Yana zaune, Allah ya ce wani mai ilimi a fada Annabi Suleiman sai ya ce ya annabin Allah, Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Zan kama gadon kanka kibta idan ka tunda sauri kake yi. Mutum ne sunansa Asifu ibnu Barhaya. Mutum ne a zaune a fadar Sulemanu ma bai da 'yanci, a gu ɗaya ke ya zaune haka ɗan dattijo, illa a yi abinci a bashi. Ashe wali ne na zamanin Annabi Suleiman, ba a sani ba, Allah ya yarda da shi. Sai ce Asifu ya ce na'am, ka ji abin da kace? Na ji. Za a kawo ma gadon ka kibta ido, ba sauri kake ba? Ka san ko kibta ido haka ko ta zo nan ne? Ai ka kibta ido an kashi ko ina za a sa mai? Sai ya ce nan ɗakin za ka saka shi, kuma ɗakin yau gadon kaɗan, ɗakin yau gadon kaɗan da za a ɗauko shi. Ice amma a nan ake so a sa shi. Shikenan Bilkisu ta taho ta taho ta taho, Annabi Suleimanu, Asif bin Barkhiya, ga annabawa a gun, ga aljanu a gun, shi ya ce zai aikin. Shi kuma Annabi Suleimanu ina ganin to wannan aiki ya zai ga Asif. Har ta zo ta tsallako ta zo kusa da wannan ruwa, Annabi Suleimanu sai ya ce biyo ta tsakiya mun, biyo ta tsakiya. Sai ta haka ko ta yaye ƙafarta, sai ya ga ba kofato, takalmi ne. Sai dai amma ya ganta da wasu 'yan gashika a jikin ƙafarta. Haka ta taho ta to ta tsallako, to ga ɗakin an zo, ɗakin ya zo ƙarshe inda za a faɗa. Me Annabi Suleimani ice masa? Sai ce Asifu, sai ce na'am. Sai ce ai annabin Allah, tun ɗazu aka kaga dan ai an kashi tun ɗazu. A'a, Annabi Suleimanu sai ya je abun wani iri, shi dai yana zaune a gun ko motsi bai ba, kuma ya ce an ɗauko gadon an kashi. Shi kuma Ifritu a tunaninsa shi zai tafi a guje ya ɗauko gadon ya kawo a guje. Shi kuma yana zaune bai motsi ba, amma an kawo gadon. Annabi Suleiman ta matso ta matso ta matso, sai ce Asibu, sai ce an kawo gadon. Asibu ice yana ɗaki gadon. Kaga ya masa yaƙini. Allah ya ce a ƙur'ani falan mara ahu mustaqiran inda, yana buɗe ɗakin Suleiman sai ga gadon an dasa shi, bishiyar an dasa ta, masu gadin nan 40 nan 40 an ɗebo su cak da dawakan an dasa su a ɗakin. Gadon an buɗe ɗakin an sa ƙwayar ƙasa ɗaya bata marmashe ba don buɗawa wannan ɗakin. Gadon kuma an dasa shi. A'a, Annabi Suleiman sai ya ta mamakin sai ya ce mata Bilkis, ta ce na'am. Haka za a arshiki, haka Ƙur'ani ya gaya mana, haka gadonki ike. Ƙalat faƙallaba ainiha, ta juya ganinta. Ƙalat ka annahu hu, ta ce kai kamar shi kuwa. Annabi Suleiman a ya gane tana da hankali, tana da nutsuwa. Me ta ce ai gadona ne. Ƙarshe ta kuskure sai ta ce ƙalat ka annahu hu, haka Ƙur'ani ce, ta ce kamar shi shi ne, amma kai tsaye ba ta ce shi ba ne. Can sai ya ce shiga ciki dai ki gani. Da ta shiga sai ta ga masu gadinta. Garin yaya? Suka ce me aka yi? Ta ce ba fa kwa garinku. To ka ga akwai mamaki. To an ɗauko su daga wani gari an kawo su wani gari, su a matsayin masu gadi, wai masu gadi ne nan. To kai mai gadi an ɗauko ka da abin da kake gadi an kawo kai, ai shi sa Allah iko ne da shi, Allah akwai iko. Wallahi da aka gama komai, Annabi Suleiman sai ya ce da Asifu bin Barha ya zo. Sai ce ya Ifritu ya kasa gagadan ka kawo? Ice wallahi ya annabin Allah, tun zamanin babanka Annabi Dawuda sai na ce da shi ya bani wani abu da zan rinka kiran sunan Allah, duk abin da ya taso mun in na faɗa Allah ya mun aikin. Me kake faɗa? Ya ce wani suna ne na Allah. Ce to ka faɗa man aji. Sai ce ina karanta ya hayyu ya qayyumu, ita yake ja. Ice tun mahaifinka ina matashi muke tare da shi har aka aiko shi na zama ɗan fadarsa. Yau fati tun kan auri mahaifiyarka aka aure ta har aka haife ka har yanzu ni gani. Abin da bakina yake cewa da Allah ya hayyu ya qayyumu, amma ban da wata buƙata an taɓa cewa Allah ya min. A wannan da na ga ka matsu kawai sai na ɗarsa, to ni ma Allah yau fa shi zai kan gadan nan.
Hikimarsa kenan ai, shi ba wata buƙata da ya taba cewa Allah kaza, a kullun shi dai za a bashi abinci a bashi sha. To tunda yana samu a fadar Annabi Dawud daga Annabi Suleiman, to shi ba buƙatar suna uba. Sai ce ya maimakon ya ce hayyu din, sai Jibril ita ba ya ce kar ka karasa, an kawo gadan. Magana ba ta kare ba kenan. Allah sa zai ce kun fayakunu, Allah ce gadan zamo, sai ya rinka zamowa, shikenan magana ta kare. To kun fayakunin Allah kenan. Na sha ba da wannan ya hayyu ya qayyim, tana da jarraba ne, amma matsalar da ake samu shine ƙaramin adadin ake, babban ma ai ƙaramin ba a iya kai shi, babban kuma an baya dama mai wahala ne. Babban shine wanda in Allah ya taimaka ka haɗa shi, wallahi duk abin da ka nufa Allah zai ma, wallahi Allah zai ma wannan abu. Abin da dama ake so a tare da kai kai yaƙini Allah zai yi abin. Kaga shi wannan ai a gaban fa mutane ne, a gaban aljanu ya tashi ice zan kawo ma gadon kanka kibta idanka. In ba yaƙini zai ga Annabi Suleiman wannan magana? Ba zai iya faɗa ba, amma ita shi a tsakiyar ya faɗa, kuma Allah ya kama gadon. Kaga babban adadinsa ana yin sa 40,040,444, shi ne babban adadinsa. Ka sa niyyar ka zage dam, musamman ga azumin Ramadan nan ya fito ya to, ka zage damtse. In kana so ka zama wani sai ka ƙi baccin dare, sai kai wa Allah naci, ka kusance shi, ka liƙe ma, ka nace masa. To idan ya ɗan buɗa ma ƙofa fa haka da ya ma haka da ita, shikenan magana ta ƙare. 40,040,444 shine babban adadin, ƙaramin kuma shine 7,777. To shi ma sai kaga an ya gagara. Ka ku wannan wancan wannan bai kai yan kan ba ma, miliyan ɗai ɗai 40, an gane ai, sannan da 40,000 a kai, sannan da 444 shine babban adadinsa. Ƙaramin adadin kuma shine 7,777. Akwai aikasha, akwai damdamu da ake yin 4,444, ko kuma wannan 7,770, ko kai aikasha ko kai dandamu. In ka bige su za su baka wannan aikasha, wannan dandamu, wannan ka za ka yi sai ko kai ƙaramin adadi ko kai wancan babban. Shi babban an fi da kuwa an fi wahala, kuma gaskiya kan ka ƙarasa shi. Wallahi wata rana mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ya zo gun Annabi Muhammadu, da izo suka gaisa da shi, sai ce Jibrilu, daga sama'ud duniya kake zuwa koko daga inda kake? Sai ce ya ma'aikin Allah, aini tafiya ta daga nan zuwa sama ta ɗaya, ko daga nan zuwa sama ta bakwai, ko daga nan zuwa Sidratul Muntaha, ai kalma ɗaya ce. Da na ce ya hayyu kan in gama ta Allah ya kai ni gun. In na ce ya ƙayyimu kan in gama na dira ana ice duk abin da ike kaɗa fufike yana tashi da ya hayyu ya ƙayyimu ne, ko menene shi. Haka Jibril ya gaya manzan Allah. Sai ce Jibrilu, za ka gaya min amfanin ya hayyu ya ƙayyimu? Ce wallahi ya ma'aikin Allah, ba wanne san amfanin ta sai Allah. Kawai dai mun gani a jikin Lauhil Mahfuz da ƙirjin al'arshi. Allah ya ce ni ne ya hayyu kuma ni ne ya ƙayyimu, da haka na gagaru kowa a cikin bayina. Ba bawan da zai nace mun da wannan face ni kuma wannan uban ni wannan bawan sai na zame ma duk abin da yake buƙata in zama zan zame masa shi. Ma'ana duk abin da ya sa gaba ya ce Allah kaza, sai Allah ya ce to ba mi maka. Kaga kenan ita tana da wani sirri guda ɗaya, illa dai malamai sun ce tana da jarrabawa. In ka fara yin ta sai ga abun kamar dodewa yake da ɗai. To kai kana so kai kuɗi a sati ɗaya, kayi kayi kayi, to ai abun da yake faruwa kenan. Shi kuma ta ana minan lahi ne wal ajalatu min shaytan. Sannu san daga Allah, gaggawa aikin shaytan. In kana so Allah ya ma abu sai ka bi shi a yanda igaya ma, tun da ya ce ujibu da awati da'i idza da ani falyastajibu li wal yu'minu biya la'allahum yarshuduna. Shikenan magana ta kare. Allah ya gaya maka Alqur'ani, ina amsa addu'an mai addu'a. Mutukar ya kira na leɓansa na sama da na ƙasa ina faɗa ta, Allah ce zan biya ma buƙatarsa.
Ya imani da ni, ni ma ya amince. Magana ta ƙare. Abin da ya kamata kawai ka sallama ka imani. To musamman wallahi wannan watan na Ramadan, ga wannan watan na Sha'aban, wannan watanni ne na ibada. Mutane suna ta magana akan watan Sha'aban ba a ce ai kaza ba. To ai in babun azumin nafila na cikin Buhari, manzan Allah ya ce kowane wata na duniya kai azumi ƙwaya shida. Wannan watan ba na Allah ba ne? To ba za ka yi azumin a cikinsa ba? Wancan umarni ne na manzan Allah ya ce duk musulmi ya azumci wata shida a kowane wata. An gane ai. Kuma wannan wata na Sha'aban wata ne na masu wayo, na masu dabara, wata ne na masu ibada, wata ne na wanda ba a so a yi bacci a cikinsa. Allah yake bajet, yake total gaba ɗaya. Yan aljanna Allah i ware adadinsu na wannan shekara, in yi rufe su wata shekara. Duk da ikon dai ina hannunsa, zai iya ko da bayi bai sani ba, amma dai a wannan watan yi alkawarin zai ware adadin yan aljanna. To kai wani irin mutum ne mai toshiyar basira ba za ka matsa Allah ya kaddara ya saka a cikin wannan ware ba? Saboda haka kullum idan manzo Allah ya faɗa, sabon izina suke da magana da ya ce abu kaza kaza ne, sai su tafi lalibe dan rahama baka san ta ina za ka same ta ba. In kana tunanin sai ka shiga Ramadan ta ɗauro, a wannan watan ne abun yake faruwa. To kaga in Allah ya taimake ka, Allah isa maka albarka, ka daure a wannan watan, duk abin da ka san na addu'a ba sai ka ɗauki ya hayu ya kai, a'a, kowace irin addu'a za ka iya yi. Ta zaman dai addu'ar da za ka yi, kar a ce ba wata a cikin Alƙur'ani. Ya zama ka lalle lalle addu'ar ta zama akwai Alƙur'ani a cikinta. An gane ai. Dan sabon manzo Allah in ya faɗa sukan nace wa Fatiha. An san Fatiha ai. Sukan nace wa Fatiha, suna yawan karanta adadin annabawa. Sirrin Fatiha shi kansa idan ya fashe maka, alhamdulillah. Akwai Shehu suka yi rajul baji, wannan ice wallahi da mutane sun san sirrin Fatiha da sun daina komai a Ƙur'ani sun koma kanta. Ita ce uwar Ƙur'ani gaba ɗayan. Karanta ta kafa ɗaya daidai take da ka karanta Ƙur'ani guda 70. Wallahu sai aka ce karanta ta ɗaya kamar ka karanta Ƙur'ani izo 20 ne. Ita ko ƙwaya ɗaya Fatiha in ka karanta ta daidai take da Ƙur'ani 70, haka Annabi Muhammad ya faɗa. Yace kuma duk Ƙur'ani ba kamar Fatiha. Shi sa ma Allah ya ce da ita za mu munajati ni da bawa a sallah. Allah ya ce ita kaɗai ne da karanta ta. Yanzu misali in karanta Fatiha sau biyu a sallah kana sane, sallah ka ta ɓaci. Fatiha a ce a sallar farilla kai kabbara kai Fatiha, ƙara Fatiha kana sane, sallah ka ta ɓaci. Saboda me? Saboda akwai tsarin da Allah ya mata a cikin Alƙur'ani. Da za ka gota wannan shikenan magana ta lalace. Amma yanzu misali sai ka zo karanta Fatiha, sai karanta qul huwallahu ahad Allahu samad, sai ka kasa gaban, sai ka dawo qul a'udhu bi rabbil falaq, sai ka kasa ka dawo qul a'udhu, sallaka tana nan ko ba kabali babu dan ka fita daga wannan sura ka shiga waccan ka koma wannan taki ka yi ruku'u ya sallaka ta yi. Amma Fatiha ba haka ba ne, in ka bar aya biyu sai kai mata sujada qabala salami. To ka ko ita tana da wani abu daban a cikin sallah ma ita Fatiha. Shi sa Shehu suka yi rujul baji ike cewa idan za a karanta ya hayyu ya qayyima, akwai sirrin Fatiha da ake yi. In ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin, ka zo kan alifin tsakiya wanda manzo Allah ya ce shine alifin addu'a, kana zuwa inda zaka ce ihdina sai ka tsaya iyana, sai karanta ya hayyu ya qayyimu ya hayyu ya qayyimu ya hayyu ya qayyimu. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu sai ka tsaya nan, ya hayyu ya qayyimu ya, sai ka karanta guda 50 sannan ka kai Fatihar. In ka kai Fatihar sannan ka dawo, in ka kuma zuwa kan wannan alifin ya hayyu ya qayyimu ya, sai ka karanta mai guda 50. Haka ka sake maimaita ta, haka za ka yi. Idan ka gama wannan ya hayyu ya qayyimu ƙwaya 313, in ka gama su gaba ɗaya ka samu Fatiha nawa? Ƙafa bakwai. 50 50 so shida, kaga 300, ga wannan guda 13 guda ɗaya, kaga guda bakwai kenan. To in ka gama da wannan, to sai ka tsaya a tsaye ka karanta Fatiha zalla, kuma baka haɗa ta da ya hayyu ya qayyimu ba. A nan za ka kalli alƙibla sai ga ya Allah irin buƙatar da kake so. Matsala ce ta duniya, ta lahira ce, ta 'yan uwanka ce, iyayenka ne, 'ya'yanka ne, abokanka ne, maƙotanka ne, ka saka su. Sannan karanta Fatiha kafa nawa ake yi? Kafa 100 ba ɗaya ake yi.
In karanta kafa 100 ba ɗaya, can kuma ka samu guda bakwai, ka samu Fatiha na 100 da ƙwaya shida. Sannan sai ka yi addu'a ka roƙi Allah. Ya ce shi dai wallahi a kansa bai taɓa sa wata buƙata ya faru wannan aikin ya sati ɗaya Allah bai biya mu buƙatarsa ba. To kaga abin ya danganci mai da yaƙini, shi abin da yake kenan ya hayyu ya qayyum, shigar da ita cikin me, cikin sirrin Fatiha yake karanta ta. Kuma a Shehu Man Nasiru Kabara, Allah ya masa rahama, Allah ya haskaka masa, ya faɗa ya ce wallahi shi a kansa bai da sirrin da ya wuce sirrin Fatiha. Har ma yake cewa da mutum zai karanta sirrin Fatiha kafa ɗai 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 100,000, ya rufe dutse, ya ɗauki kwano ya rufe dutse haka, ya karanta Fatiha 100,000 akan Allah ina so ka narka mun dutsen nan, ice wallahi in ya buɗe sai ya ga dutsen ya zama kamar toka ƙonanniya. Ka gani, kaga shi ya santa ko bawan Allah ne ko babban malami ne kuma shehu ne, kuma sannan ya ga amfaninta. Wannan shi shigo da ita ma an yi fati, in an yi karatu an dace bi sirril Fatiha sai a kama gabaki ɗaya. Kaga kenan su sun san sirrin ta kuma sun san abin take kunshe da shi. To mu ne saboda kullum kana ganin ta ya kaɗan ce, kana yin ta a Fatiha ka rena ta. To shi agun Allah wannan Fatiha da kake gani duk Qur'ani ba kamata ita wannan Fatiha da kake gani. Allah ka samu dace. To lokaci ya tafi ko? To ko kaɗan sai a ba.
Allah ya saka da alkhairi. A yan uwa, an gani dai dare ne ya gabato, akwai kuma kwantan tambaya ta rana ya ce ta kanta wannan tambayar ta kai guda bakwai ce, amma tsakani da Allah uku za mu yi. Allah ya kai mu rana ya ce sai a ci gaba. Bayan haka kuma akwai takardu da malam ya bayani a wancan lokaci, to gasa an kawo, amma ina ganin cewar ba lallai fa su rabu a haka ba, don akwai matsala. Idan aka ce a ɗauko wannan takardu za a raba a ba wannan, wani yana gaba zai samu ba, sai ya zama kamar raban goron gidan suna. Amma shi kimar da za a yi, yawwa, za a bar ta dai a hannun ainihin ciyaman na wannan kwamiti, shine Malam Ladan. Da kun fito goben Allah ya kai mu kawai sai a tambaye shi kuma ya duk wanda ya same shi ya bashi kawai. Amma in akwai wanda ya ga zai iya karɓa yanzu ya raba ta anan, ni zan iya bashi, ni dai ba zan iya ba. In bi dai in dinga rarraba ta ga ta nan. In na ce zan raba ta akwai matsala, wani bai samu bai ce ni na hana shi. Ije gurin Malam Ladan in ya fito sai ya bashi. Yawwa, ni dai abin da zan iya kenan. Assalamu alaikum. Wannan mai tambaya ta farko yake cewa, malam, ni na kasance mai saɓan Allah ne da kuma manzan Allah a zuciyata, nayi nayi na daina na kasa. Malam, ya makomata take? Allah ya ƙara lafiya.
To shi saɓan Allah na zuciya, Allah baya kama laifi da abu uku. Farko dai abin da zuciya take ɗarsa na saɓo, ko yaji yana zagin Ubangiji, ko yana faɗar wata kalma da sauransu, ko yana ma ƙaryata abin a ransa, to wannan sha'ani ne na shaiɗan. Kuma kai ya yanke kansa inda yana sallan nan guda biyar, kai ya yanke kansa da cewar wato ainihin Allah ba zai mar rahama ba. In dai harshensa bai furci ba, gaɓarsa ba ta yi aiki ba, a abin iya zuciyarsa ne kawai, to kawai addu'a zai yi Allah ya zare mai wannan abu. Musulmi ne yana sallah kuma iraja'i Allah zai masa rahama. Wannan sha'anin shaiɗan ne. A sabon manzo Allah ko wanne zo ga shi amma aikin Allah, wallahi ina son ka kuma na yarda da Allah, amma zuciyata ta ƙi karɓar yanayin san da nake so in maka. In na zo zan yi ibada sai in ji ma ba ma na so ma nai. Sai annabi ce to zauna a nan, shaiɗan ne ya aure ka, zan ma maganin san Allah yadda. Wani ma sai ya tashi, shi ma ya kawo makamancin wannan, shi ma ya ce zauna a nan, har su su uku. Da aka tashi sai annabi ya ce da su, ga abin da za ku rinƙa karantawa. Na farko a samu Zamzam, an san dai Zamzam, manzo Allah ya ce a same shi. Idan aka same sai a karanta Fatiha kafa ɗaya, Ayatul Kursiyu kafa ɗaya, sai a tofa a ciki.
In aka tofa a cikin wannan ainihin Zamzam, sai a ɗan ɗora shi a ɗan wuta ya ɗan yi ɗumi kaɗan, sai a mai da shi cikin kofi. Da ɗan zafi-zafin kana sha kana karanta kursiyu, kana sha kana karanta Fatiha. Su so ɗaya ɗaya suka yi, Allah iyaye musu. Ɗaya zo ya ce wallahi ma'aikin Allah, ban taɓa san abu a duniya kamar da nake ƙaunar ka ba, ban taɓa jin tsoron kowa a raina kamar da nake tsoron Allah subhanahu wataala ba. Su ma sauran haka duk Allah ya cire musu. To mu kuma da su da bambanci, su ga su ga maganin ko ga manzo Allah, sai dai abin da ya faɗa mu ɗauka mu aiki da shi. Malamai suke cewa to sai ka rubuta, sai ka karanta kursiyu kafa 7, Fatiha kafa 7, kai ka tofa. Sannan sai ka rinka karanta kursiyun, kana karanta Fatiha, kana kurɓa kana sha, iya adadin da ruwan ya ƙare maka. Yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka ya zuwa sati ɗaya. In Allah ya taimake kan lokacin ma sai ka ji ka daina gaba ɗaya. Amma abin da manzo Allah ce, kar ka sake a ranka ga kai dan wuta ne. In kai dan wuta ne, to kai dan wuta ne. Amma ka ɗauka wannan abun wata jarraba ne, bala'i ne, za ka roƙi Allah iyaye maka, shi ne mafita kawai. Ba wanda zai ce ma ai kai dan wuta ne ko kuma wannan abun ya tabbata. A'a, wannan abun da na gaya ma shi manzon Allah ya faɗa. In dai da kai saɓan bai fito kan harshen ka ba, da kai saɓan gaɓar ka bata je ta yi aiki da shi ba, to magana ta ƙare. Kai kana nan cikin bin Allah, kuma Allah yana gafarta irin wannan laifin tun ma kan ka nemi gafararsa. Allah ka sa mu dace.
Allah ya ƙara lafiya. Tambaya ta gaba yake cewa ni na ɗorawa mai mota kaya zuwa kamfani, sai muka je muka tarar da layi a kamfanin, sai aka dakatar da auna kaya. Mai mota sai ya matsu sai ya sauke min kayan. Na ce haƙuri na auna in bashi kuɗin motarsa, ya yi zuciya ya ce Allah isa ya tafi. Ni kuma ban san inda yake ba. Allah ya ƙara lafiya. Ya wannan abin yake?
Ya yi mata ta'addanci. Eh to ai ta'addanci annaba abin da ya ce, ka bai wannan kasa aiki haƙinsa tun kafin guminsa ya bushe masa, kuma ka sanar da shi abin da za ka biya shi tun kafin ya shiga aikin. Kaga annabi ya karantar da kai yadda za ka yi. Wani za ka yi mun kayan nan waje kaza, me za ka bani kaza ne, kuna tafiya to ga abin nan. Kaga ka ɗau maganar manzon Allah ka yi aiki da ita. Amma kai ma yanda za a kai, ka ce kuma sai ya tsaya ka yi kaza, to kaga yana ganin ka ja mara yana da wani uzuri tunda ka hana shi haƙinsa, to baya bari Allah ya karɓan masa. Mutum ne ya ce Allah ya isa, dama an gani a rubuce cewa manzo Allah ce ku ƙi addu'ar, ku ji tsoron addu'ar wanda kuka zalunce shi. Wallahi tsakaninta da Allah ba hijabi. Kaga in yi ce Allah ya isa, Allah karɓan mun, Allah ya ce bawa zan karɓan ma walau ba da hinin, ko ba yanzu ba zan karɓan ma, yana nan zan karɓo ma shi. To kaga shi kuma ya ce bai san inda yake ba. Abin da zai yi gaskiyar magana, wannan haƙi na nan kuma zai biya shi. Yau da kamar ba barna ya masa ba, a ce kawai ya sauke kayan kawai ja ya tau ba wata magana, amma ya ce ba ni, ka ce a ka bari sai na auna. Shi kuma wannan awon da za ka yi ta ɗauro zai ja ma awa 1 ko awa 2. Shi kuma yake ganin ba zai iya tsayawa ba tunda ya kama inda kake buƙata, kamata yakan ya sauke kayan ƙasa ka danka maka kuɗinsa. Ka yi riko da maganar manzan Allah kenan. To amma ka ƙi wannan har ya zuciya ransa ya ɓaci ya gaya ma wannan kalma. Sai inda ka ɗauke shi ɗin nan ya ɗaukan ma kayan nan za ka je kai ta tamin kai ta fakonsa. In ka gan shi ka ce kai ai ba haka ake ba, don Allah ka yaƙuri ka ɗau haƙinsa ka bashi. To wannan shi ya fi alhairi. Dan ka ga da farko hikima ka ce zan masa sadaka da su, to waye ce kai masa sadaka su? Ko kai masa sadaka da su, wannan haƙin sai ka bashi a gaban Allah rana alkiyama. Kaga in kai sadaka kan kaiwa wancan kuma wani haƙi ne daban da zaka bashi. Domin haka shi manzon Allah ya faɗa. Ka san abi faɗa abu mai tsauri sai ka faɗe shi da tsauri, in ya faɗi mai sassauci sai ka ce to ga sassauci. To shi annabi akan haƙi baya sassautawa, in dai haƙi ya shiga na wani annabi baya bari. Allah ka samu dace.
Allah ya ƙara lafiya. Tambaya ta gaba yake cewa ni na kasance wakilin masallaci ne da injin masallaci, to sai kuɗin da ake haɗawa ba sa riƙe injin masallacin. Idan ya lalace ina ranta kuɗina in gyara, amma a zuciyata ba kyauta na yi ba. Idan an samu zan zare kuɗina, amma ba kowa ne ya sani ba. Malam, wannan hakan ya yi? Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya ne. To ai Tunda shi da ma Allah ya sani, ko ba haka ba? Tunda ya nuna cewa rantawa zai yi, kuma an samu yana ɗauka ba a sani ba, to ai dama haka ne. Tunda ya ce Allah ya san ba kyauta yake bayarwa ba, kuma in bai ranta ya gyara ba za a iya samun matsala. Ƙarshe a zo ba za a yi sallah da haske a masallaci ba. Manzo Allah kuma ya ce wannan ikunna fitila a cikin masallaci gwargwadon inda za ta haskaka, to Allah zai haskaka kabarinsa yayin da ya mutu. Allah zai haskaka ma duhu ranar alkiyama. Allah zai haskaka ma hawansa kan siraɗi. Ya ku jama'a sahabbaina, ku kula da masallaci, ku rinƙa sa fitulu. Sannan ijoci, ya ku jama'a, kar ku yi kaki ku tofar a masallaci. In ya zama labudda sai ka yi, ka kako ka sa haɓa zaninka kai haka ba tare da ka fidda fif harafi ya fita ba, ka makale shi a nan, ka mutsitsike shi a nan. Yanka ba najasa ba ne, majana ba najasa ba ce. Da ka zubarwa da Allah yau a cikin masallaci, ƙwara a yi gada ta wuta ka hau kai ka zauna ta rinka farfasa ma duwawu, shine fa alheri a tare da kai. Shi sa ba a so masallaci ka ɗau yau ka tofa masa, kowa yana kallo. Shi sa masu hikima suka ɗan yi kutuwa aji, kuma shi kutun nan aka so kullum a canja masa yau, ma'ana ƙasa ko toka, ba don kuma kai ya fara wari yana tsutsotsi, warin ya rinka tashi ga mala'iku a cikin masallacin Allah. Tunda Allah ya ce wa annal masajida lillahi, masallaci na ne. To tunda ya ce nasa ne, to kai ka san abin da Allah ya ce ɗaki na ne, to ya kamata ka kiyaye da shi. Sannan annabi ya ce wannan duk iga yana a masallaci, yana irin ta gizo-gizon nan ko ɗan yana kamar irin waɗannan yanonin, sai ka zo kawai ka cire rigarka, ka ɗauki abun ya ka yaye, ka shashshare duk ƙurar ta furfuta. Allah zai fitar da kai daga cikin mafi girman zinufan da kake tunani a tare da kai da shi. In ya zama haƙin wanne, Allah zai iya biya a cikin farfajiyar la ilaha illallah. Akan me? Akan wannan abu. Manzo Allah ce wannan ya ɗauki ruwa ya ɗauko tabarin masallaci ya wanke masallaci, wanke cikin masallacin da tabarmin, inda duk wanda ya shigo zai ga masallacin nan ya ɗauki tsafta. Allah zai tsaftace masa zuciyarsa, sannan Allah zai tsaftace ma hanya shiga aljanna sa ranar alkiyama. Kaga kenan shi masallaci amin waje ne wanda ya kamata duk musulmi na ƙwarai ma ya rinka kula da masallaci. Manzo Allah ce yanda ba za ka bar ɗakinka ya rinka zuba kana tara kwano ba, ice kar ku sake masallacinku ku bar shi yana ɗisar ruwa. Kuna da halin da za ku gyara kamar inda ku gyara ɗakinku, amma shi ɗakin Allah ku bar shi ya zama shara, ya zama juji, kullum shi za a ganda ƙura. In mutum ya zo sallah sai yana dabara kore ƙura. Ku masallata kuna kallon ɗakin Allah ya wannan ce duk kuna da laifi a gun Allah subhanahu wataala. Shi yasa sabai ko da yaushe a gyaran masallaci suke. To kaga kenan shi masallaci wani waje ne wanda in ka ga wani abu na illa ka zo kai ko darantawa kai aka zo aka ba da wannan ka ɗauka, ka samu ladan rancen da ka bayar, kuma sannan ka samu ladan wannan aiki da kai da wannan abu yanda zai haskaka cikin idan mutane tare da waɗanda suka ba da wannan abu. Allah ka samu dace.
Allah ya ƙara lafiya. Tambaya ta gaba yake cewa ni na kasance ina da janaba, sai aka buga min waya mahaifina ya rasu, sai na taho na zo wurin da ni aka kama shi, aka yi masa wanka, aka yi masa sallah, na kama shi na saka shi a kabari. Sai daga baya sai na tuna ai da janaba a tare da ni. Malam, yaya matsayina a shari'a? Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya ne. To ai dama ita mutuwa ba a sabo da ita ne, gigita shi ta yi. Kuma ya ce mantawa yi. Manzo Allah ya ce abu uku ba a kama al'ummata da yin su. Na farko mantuwa, na biyu kuskure, na uku tilasta. A zo a ritsa ka wanda baka san su ba su ɗauko giya su ce ba dai ka ci, wallahi baka sha ba sai mun kashe ka. Ka tabbatar da za a kashe ka, ɗauki kwalbar kwalkwali. To za ka yi haka, za ka yi dole ko sai ka ɗauka ka sha, ka gani? To wannan in kuma ka sha ruwa ka sha, wallahi ko ka bugu kai a matsayin ruwa ka sha. Shi da ya ma wannan tilastar zunubin yana kansa. Sai baban ka zo ce kai saki matar ka, yanzu za ka sake ta saki uku a tare, a ce sai baba ina son ta, ai haƙuri, wallahi yanzu za ka sake ta saki uku. Sai ka ce to na sake ki saki uku, a gun ka kai a ranka dama ba sakin ta kai ba.
Wannan furcin da kai bata sako matarka, tana nan a matsayin matarka. Saboda mai an tilasta ma sai kai abin da kai baka so kai. To shi duk irin waɗannan abu na tilasta idan aka zo aka yi su, to wannan babu laifi. Sannan da abin da ka manta, ya ce ya manta ne mahaifinsa ya rasu da janaban nan, ya ma manta da wata, ka san manta zai da wata ma janaba a jikinsa, sai duk da ya gama aikin kuma sai ya tuno. To dama an ce ai idan ka ɗauki mamaci a wuya, manzo Allah ya ce to in an je an aje ka zo kai alwala, lalle kai alwala, ko kana da alwala sabuwa za ka yi. Kaga ɗaya kenan. Sannan abu na biyunsu kuma, in ka wanki mamaci ko ka yi wanka, kowane irin wanka ne, to isauri ka je ka yi wanka a gida. Wannan hadisan su manzan Allah ya faɗa. To kaga tunda ya ɗauke shi kuma ya mai wanka, to abin da zai kawai sai zai wanka guda ɗaya, duk ya haɗe su gaba ɗaya iri ɗaya ne. Tunda wankan nan duk wankan da ba za a sa masa sabulu ba, za a tsarkake ruwan, to wanka ɗaya na isan ma gaba ɗaya. So da haka idan yi wannan wanka shi kenan guda ɗaya, ko bai da laifi, saboda me? Ya samu hujja daga manzan Allah. Hujja shine na manta, da yana sanar da to sai a gaya mato ga doka ga doka da sauransu. An gane ai. Allah samu dace.
Allah ya ƙara lafiya. Sai wannan ta ƙarshe, wannan tambaya ana ta nacinta a nan gurin tun bara, yau dai bari a faɗe ta, dan ina takardun da sun kai 10 a gida. Yake cewa a sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wane ne ake mai laƙabi da ƙaƙa'u? Allah ya ƙara lafiya.
Ƙaƙa'u ko? Wato ka san shi sunayen sahabbai wasu irin sunaye ne da su. Na ji an tantambayo sun ce ba wani ƙaƙa'u, wasu ma sun ce ba a yi shi ba. To ka san shi ilimi yawa ne da shi. In ka sani ka sani, in baka sani ba kawai baka sani ba. Shi ƙaƙa'u ɗin nan sahabi ne na manzo Allah, amma sai dai yanda na ji ana faɗarsa shi ba haka yake ba. An ce mayaƙi ne, gwarzo ne, to ba haka yake ba shi. An gane ai. A cikin asbabun nuzul na Shehu Malam Suyuɗi, in ka duba da ka taho kana duba ka zo suratul Baƙara, me dalilin saukarta, za ga shi ma yana cikin layin sabon da ya rawaito kalma a wajen Annabi, shine Ƙa'aƙa'u ibn Asura'a. Kaji sunansa. To shine wannan. To shine suke ta cewa an ce yayi yaƙi yayi kaza. To wannan ni dai ban taɓa ganin sa yaƙi gaskiya, sai dai wani zai iya ganin sa, amma ni ban taɓa ganin sa ba. Amma dai na gan shi a cikin asbabun nuzuli na shi Suyuɗi. An gane ai. Yawwa, saboda ya ƙoƙa 77 da Annabi ya a wani littafin ba sunansa a ciki gaba ɗaya, duk a yaƙin gaba ɗaya ba shi. Ka san ko inda ya yi wannan yaƙin ai za a gan shi. Kuma na gani dai a 'yan littattafai na ya ƙoƙa ya ƙoƙa ya ƙoƙa kamar sama da kala 10, amma ba sunansa a cikin yaƙin ko ba shi a filin yaƙin. Amma dai sahabi ne na manzan Allah, kuma ya rawaito hadisi bakinsa da bakin manzan Allah. Kaga ya zama babba, ko da ba a yi wancan maganganun ba, a yi ta maganganu a kansa. Ka san mutane da an rakito wani abu ɗaya an jefo kalmarsa sai a yi ta maganganu a kai dan a yi surutun ake ba dan wani abu ba. Kuma kullum abin da ba a so, ba a so a yi manzan Allah ƙarya. Ya ce ƙarya a kaina ba kamar ƙarya ne akan ɗayan ku ba. Wannan ya mun ƙarya to izauni mazauninsa a wuta, a wutacen nan guda bakwai, tunanin wace wuta ce ta dace da shi, shine matsayin wannan ya ce Annabi ya ce bai ce ba. To ka ji dalili, ka ko Annabi ya ce baka zo ka gaya masa, to ka ga hujja. Dan a kowanne mayamin waya an ce wani sahabi ne an je yaƙi da Annabi in ya kai sara kai 1000 ike zuba wa a ƙasa. Sai na ce to wallahi ban san shi ba. Ya gaya mun sahabin amma na san ƙarya ya masa. Tun da Annabi Muhammadu yake bai taɓa fita yaƙin da aka kashe mutum 1000 gasa a ƙasa, bai taɓa yi ba. To kuma ka ce sahabi ɗaya in ya duka ɗaya kai 1000 ne a ƙasa. To kaga in kana nufin kai ka kan gaba shi ne, to zunubi kake a gun Allah, tun da ka ɗauko ƙarya kana liƙa sabon manzan Allah. A abin da ya ka faɗa, a ce ma sahabi ya fita gun yaƙi ya kwana 15 a cikin watan Ramadan, Abin da zai, ruwan da zai sha haka zai a zuba masa ruwan ya kurɓa ya sha ya koma cikin yaƙi. Ci dabino guda biyu, azumi kai shi zai riƙe shi koma wannan yaƙin. Shin wannan kawai bai sa jarumta ba? Duk cikinmu nan ka ga wanda zai iya wannan? Babu. Duk nan wanda aka yi tsabga ɗaya in yi da in yi nan wallahi ba zai kamu ba, wallahi ba zai kamu ta daɗi ba. To amma ka duba sabon nan fa, a kashe mutum ya tsallake shi idar shi ma ya masa shi kansa, wannan ba jarumta ba ce? To ka faɗi wannan ma ya ishe ka, ba sai ka ɗauko ƙarya ka liƙa masa a zo ana ta magana a kanta ba. Wallahi na ce ni wallahi ban cewa da na ce ni wallahi ni to ban san shi da haka ba, ni ban taɓa ji ma an yi wannan ba. Kuma sahabi ne mayaƙi a gaban Annabi, amma sai ɗauko ƙarya ya liƙa masa. Wannan irin wannan ne an haɗu da wanda ba sa son sa, sai ma kuma su fara faɗa wannan sahabin wata magana da bata kamata ba. Tunda duk irin wannan abin da yake faruwa kenan, ka ɗauko magana gaya mutumin da shi ba haka ba ne, bai san ma abun ba, wanda bai fahimci abun ba kuma ije ta faɗan maganganu a kansa da sauransu. Allah ka tsare mu insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. To wannan takarda da aka bayar aka yi bayani shine mutane suke cewa sun gane wannan bayanin amma nan ne ba su fahimta ba, ya za a yi da wannan? Allah ya ƙara lafiya.
Yanda ake yi an gane, duk an gane bayanin ta nan ko? To yanda ake, sunan Allah ne, ismullahi al'azam ne, sunan Allah ne wannan an roƙi Allah da shi Allah yana bayarwa. In an nemi tsari a wajen Allah ta wannan sunan, Allah zai tsare. Idan mutum ya tashi ya sa niyoyi akan abin da yake so, Allah ya biya masa buƙatarsa. Duk wurdi in za ka yi ana so ka fara da istighfari 10 ne dan Annabi Muhammadu. A babin istighfari yana cewa duk littafin da ka ɗauko in dai akwai istighfari Annabi ya bayaninsa ya kai hadisi guda 20, sai ka ga wannan hadisin da zan gaya maka. In ka ce astaghfirullah, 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 sai Allah ya ce da mala'ikunsa ga ba na can yana tsoro na, yana neman gafarata, to ku je a ƙarshen abun ku ji me zai ce, tare da ilimin Allah ya sani. Mala'ikun zo kusa da kai, kai kana ta istighfari, su kuma suna cewa to faɗa abin da kake so man, shi wanda kake wa ɗin ya ji har ma ya turo mu, mu ji abin da zaka faɗa. Manzo Allah ya ce in ka tashi kai astaghfirullah 3 ne, 1 ne, 5 ne, 11 ne da makamantansu, mata ya sara me naci ne kai guda 100. Astaghfirullah, astaghfirullah guda 100, ko ka ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi, ko iya hayyul qayyum. Idan kai wannan guda 3 ne, 5 ne, shikenan. Za karanta salatin manzo Allah da irin sigar da ka iya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallam, ko salatin tuna jina, ko salatin fati, ko salatin Ibrahimiyya da dai maka, ko salatin nariya, duk dai wanda kai yayi, ko salatin sabiki, duk waɗannan salatai ne na manzon Allah. Duk wanda Allah ya sa kai 1 ne, 5 ne, 10 ne, 11 ne, shikenan. Sai ka ɗora wannan aikin. Bismillahi, qul huwallahu ahad, hamsi sali, babu ƙarfi gaba ɗaya. Bismillahi, Allahu samad, hamsi sali. Bismillahi, lam yalid wa lam yulad, hamsi sali. Bismillahi, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hamsi sali. Ana karantawa 313. Sunan Allah ne aka bige a ciki, akwai alwadudu, akwai alwahabu, hamsi sali aka bige su. A malaman li'irabi idan za ka yi abu guda 100, in suka bige ma, in kai guda ɗaya daidai yake da wannan guda ɗaya. Shi sa za ka ji ana ta rigima da wasu mutane, sai su ayan kai abu guda ɗaya ma yayi kaza. To su sai an buge su ne, an haɗe su, an mai da su siffar da ka san su da ita, ba da shi za ka ja ba. In ba a buge ba suna nan a matsayinsu, in kai ɗaya kayi ɗaya. An gane abin da ake nufi. In ko aka buge su aka mai da su guda ɗaya cikin lissafi, to in kai guda ɗaya daidai yake da ka ja guda 100. To saboda haka wannan an abin nan an shigar da su, an bige su a cikin ulhuwallahu, an shigar da su. Saboda haka ulhuwallahu kuma kowa san matsayinta, ko ya san kuma alwadudu, ko ya san alwahabu matsayinta a gun Allah. Duk abin da Allah zai baka da alwahabu zai baka. Duk abin da kake so Allah ya maka Ya ɗaga ka a gun mutane, ya haskaka ka ne, kasuwancinka ikan kama kaza kaza, da Alwadudu zai baka. Mai tsananin ƙauna ga bayinsa, mai tsananin sa soyayya bayinsa, shine Alwadudu. To Wahabu tana ciki, Wadudu tana ciki, ga Allahu a ciki. Kaga duk sun haɗe. To wannan su ake karantawa. A yinda na faɗa ɗin nan, an yi ɗaya kenan, ƙwaya ɗaya kenan, gaba ɗaya ɗaya kenan aka yi tun daga nan farko zuwa ƙarshe, ƙwaya ɗaya kenan in aka yi. Yawwa, kuma cikin ikon Allah abu ne mai al'ajiba, yana da abubuwan mamaki ƙwarai da gaske. In kana yi zaka ji bakinka ma yana sarƙewa, kamar ma ba za ka iya ba, sai ka sa naci na ƙarshe za ka iya yin sa. To amma Allah ya baka, Allah ya taimake ka sa nacin kai, to za a samu dacewa. Allah ya sa a dace. Sai ka yi ƙarin bayani.
Ai hakan ma ya yi, tunda kowa za a bashi, wanda bai fahimta ba sai ya zo gurin ainihin ciyaman ɗin da ya bashi, sai ya ƙara fahimtar da shi. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Kuma idan Allah ya kai mu rana ita yau, insha Allahu akwai karatun ainihin Sheikh Malam Hafizu zai zo ya ci gaba da yi. Ba mamaki rana ya tuɗin shi ma ya rufe nashi, inda dai in Allah ya kai mu gobe za su yi sammako, za su tafi Katsina gurin zikirin da ake yi na ƙasa. Da fatan Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Sannan kuma akwai ainihin wa'anda aka ɗaɗɗaura aure yau da wannan za a yi gobe, suna barar addu'a a gurin bayan Allah waɗanda suka zauna a wannan guri gabaki ɗaya. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai a addu'a.
Sallu ala nabi. Duk wanda ya zo nan, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya biya bukatunku, Allah ya faranta muku, Allah ya haskaka muku. Ga wata nan mai albarka ya to, watan Ramadan, kowa Allah ya cika hannunsa da alheri. Allah ya mulmulo ƙunshi iri-iri, kowa imamman na masa, ya zama azumin an yi cikin wadata, cikin nishaɗi, alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Duk abin da ya zama matsala, Allah ya janye muku shi. Allah ya sada ku da alheri, Allah ya sada ku da farin ciki, alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Wanda aka ce an yi bikin su, Allah ya sa albarka, da wa'anda za a yi, Allah ya haɗa kansu, abin ƙiya ciki Allah ya tsare. Iyaye da kakanni, malamai, ilimin Qur'an, Allah ka musu rahama. Wanda ake tare, Allah ka raba lafiya. Su masu wannan majalisi, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya biya bukatunsu. Dukkan abin ki Allah ya tsare musu. Karanta Fatiha, alam na sharaha. Ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Jihohin mu, unguwanni, Allah ka ba da zaman lafiya. Kasuwanni, Allah ka sa musu albarka. Matsalolin da suka faru a wannan kasuwa, Allah mai musu da alheri, kuma Allah ya tsare gaba. Alfarma Annabi alaihi salatu wasallam. Karanta Fatiha da Ayatul Kursi. Bukatun suna da yawa, kowa nan Allah ya biya bukatunsa. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takun lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.